بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم ومصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu fara daga Suratu Safat. Suratu Safat daga farkon sura ne insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. Sharhohi da yawa sun nuna cewa wannan rantsuwa ne da mala'iku nan mai shirya cewa safat da zajira da taliyat nan duk an ce mala'iku ne, wallahu alam. A cikin tafsirin Qummi ya nuna safat ya ce mala'iku ne da annabawa da ma duk wanda yake sahu. Wannan rantsuwa ne, wato Allah ta'ala ya rantse da masu yin sahu sahu sahu. Shi ma kan ita kanta kalmar safa jimla jam'i, to safat jam'in jam'i, wato masu sahu sahu sahu. A baya a wajen mutum mun kawo da dama cewa Allah ta'ala yana iya rantsuwa da duk abin da ya so daga cikin halittansa, kuma in yayi haka nan yakan nuna muhimmancin wannan abu ne ga bayansa, tunda halittarsa ne, wato wani abu ne muhimmi wanda yake so ya kai hankulan bayi ya zuwa ga wannan, to sai ya rantse da shi. Ko kuma kamar wani tafsiri da ke cewa rantsuwa na Allah ɗin ma shi ma yana rantsuwa da kansa ne, wato kaman wasafat yana cewa rabbis safat ke, sai ce wasafat. To amma su bayi ba a yi su rantse da wani ba in ba da Allah ba, ba za su rantse da wani halittan Allah ba, ko ba lura ba. Mai rantsuwa zai rantse da Allah ne kawai, ko kuma ya shi, amma Allah ta'ala yana iya rantsewa da duk abin da ya ga dama rantsewa da shi. To safat masu safu safu don nuna muhimmancin safu, sawa'un sahun mala'iku ne ko sahun bayi ne masu sahu domin sallah, duk da abin da aka rantsa da shi ana nuna muhimmancin sa, ko kuma masu sahu don yaki. Mala'iku suna yin sahu, wa inna lasafu a cikin abu yana nan tafi. Akwai kuma yayin da yake cewa inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Kaga duk muhimmancin sahu sahu a yaki. To da ma sahun sallah da duk sahu fi sabilillah, Allah ya rantse da wannan masu sahu sahu. Fazajirati zajira, abin da yake wasu ce duk mala'iku ne, amma nan yana cewa a cikin tafsirin kuma yana cewa allazina yazjiruna nas. To ka san ko su ne suke ma tsawata mutane, su waye masu tsawatawa tsawata mutane? Mala'iku kan tsawata mutane. To in suna tsawata ba mu sanin tsawata nasu, kila sukan taimaki bayan Allah akan cewa kar su yi laifi ba tare sai su ji a zuciyarsu, wallahu a'lam. Amma dai in baka bar azzajirati zajirati zajira alladhina yajruna an-nas, masu tsawatawa mutane, kaga masu gargaɗi ke, masu gargaɗin mutane cewa ku bar kaza domin akibansa mummuna ne. Fattaliyati zikra, da masu karanta ambato alqur'ani kenan, masu karanta littafi, sai ya ce qala alladhina yaqra'una alkitaba minan nas, masu karanta littafi daga mutane. Wannan a Kummi na yawanci a wayansu tafsirorin da suna cewa duk mala'iku ne masu karanta littafi. To ana cewa dalilin da yasa ya ce taliyati zikira bai ce taliyati talwa ba, kamar yadda sauran suka safati saffa, zajirati zajira, taliyati sai ba ce fataliyati talwa ba. Dalili saboda tala yana da ma'anoni, yana iya ɗaukan ma'anoni, yana iya ɗaukan karatu, yana kuma iya ɗaukan bi. Wa shamsu wa duhaha wal qamar idza talaha, kamar idza talaha wata in ya bi ta bi rana ke. Taliyati talwa, in aka ce taliyati talwa to yana iya wan masu bi kenan. Amma da aka ce taliyati zikra sai muka gane ma'anan ya tulu ɗin nan na tilawa.
Ba na bi ba, ko ba lura ba. Wannan hikima irin ta Allah ta'ala, wato wannan bai ba da wata ma'ana ta daban ba in ba karatu din ba. To duk lokacin da ka ji rantsuwa, sai abin da ake ce mai jawabin rantsuwa, wato akan me aka rantse ke. Bayan mutum mai rantsuwa ka rantse ne, in ya rantse sai ya ce kaza, wallahi kaza, tallahi kaza. To kaga wannan abin da ya faɗi biyo bayan rantsuwan shine ake ce ma jawabin rantsuwa, wato don me aka rantse ke. To jawabin rantsuwan, inna ilahakum lawahid, Ubangijinku ɗaya ne, wato ba ku da Ubangiji biyu, ballantana sama da biyu, Ubangijinku ɗaya ne. Kasantuwar Ubangiji ya zama ƙwara ɗaya wani abu ne wanda yake lazim da hujjan hankali, lazim da hujjan hankali. Hatta masana falsafa sun kai ga cewa lazim ne ya zama Ubangiji ɗaya, domin duk lokacin da aka ce akwai wani yana da iko, yana iya yin kaza, yana iya yin kaza, in muka tambaya muka ce to akwai wani mai iko birbishinsa, in aka ce eh, to sai mu ce amma aje shi. Akwai mai iko da shi, muka aka ce eh, sai a ce to aje shi, ba Ubangiji ba, aje ga wannan. To shi ma wannan mai iko na gaba, akwai wani mai iko da shi, a ce eh, to shi ba Ubangiji ba ne, aje shi. Sai an kai wanda ke shi kadai ke da iko da kowa da kowa, ba kuma iko da shi. To shi wannan sifa din zai yiwu ya zama komai ya dogara da wani, alhali shi kuma ya zama ya dogara da wani abu, komai zai wargaje kenan, ba komai kenan. To dole ne kasance shi kadai ne, domin idan ka ce mana iyayen giji na da yawa kamar, to zai kasance kowannen su mabukaci ne, fakiri ne zuwa ga ɗaya. In an kaddara cewa iyayen giji za su haɗu ne su yi mitin, wannan shine ubangijin sama, wannan shine na ƙasa, wannan na ruwa, wannan na iska, wannan na kaza, wannan na kaza, nan sai su haɗu su sami haɗin kai tsakanin su tafiyar da komi tare, ta yadda in ɗaya ubangijin ya ɗauke nasa zai wargaza mu sauran iyayen gijin iyayen takansu, komi sai tarwatse. Idan misali sun haɗa kai ne, muƙaddara sun sami haɗin kai ne cewa gaskiya sun lura cewa kowannen su ajizi ne, to amma idan suka haɗu za su sami kamala. To kana tsammanin komai zai tafi lafiya lau, wata rana ba za a sami wani mushkila da wani ɗaya daga cikinsu ba? Idan wata rana wani ya felin a nasa ɓangaren, me zai faru? Komai zai tarwatse. Sauran iyayen gijin masu ma za su ruguje, saboda su ma sun dogara da wani. Kamar idan ubangijin iska ya kwashe kayansa, shikenan komai sai tarwatse wanda ya dogara da iska. In na rana ya ɗauke ranarsa, komai ya tarwatse. In na ruwa ya kwashe ruwansa, komai ya tarwatse. Ko ba lura ba? Saboda haka idan da iyayen giji ne suka haɗu, to sun zama kowannen su ajizi ne, mabukaci ga ɗaya. To kuma ba za mu iya saboda wannan insijami ya tafi ba tare da saɓani ba, tunda ba mu saba ganin cewa duk wani abin da ka gan shi an yi haɗaka ya taɓa tafiya lafiya lau ba. Wata gwamnati ne ka ganta lafiya lau, duk da ministocin, duk da haɗin kai, ba wani matsala, da shugaban ƙasa da mataimakinsa lafiya lau, da ministoci, komai tsaf, ba ɗan wani rikici. Anya mala, idan ya zama iyayen giji ne, lalle da za a sami rikici, kamar da Allah ta ke cewa law kana fihi ma'alihatun la fasadat. Da akwai wa'insu iyayen giji a sama da ƙasa kenan, a mulkin sama da ƙasa, da su sun lalace, saboda ɗaya zai neme wani abu. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Da kuma kowa ya tafi da abin da ya halitta, da wani ya nemi fi ƙarfin wani, sai kuma ya tarotse, kowa sai ya ja nasa, sai ya mutu. Kuma inda yake cewa labta ga ila dal arshi sabila, da kuma sauran sai su yi mutum sai shi babban a kayar da shi. To ka gani, sai ka ga a ce to shi daga yanzu ba kai ne ciyaman ne yayin giji din. Ka san ko in ainihin aka sami rikici irin wannan, duk gari sai ya ji. To kaga duk ƙasa komai zai wargaje. To da hujjan hankali mutum zai fahimci cewa ba fa zai yiwu Ubangiji ya zama akwai shi da ta'addudi ba, mustahili. Kasantuwan kana ganin nizamin yana tafiya lafiya lauras ba rikici, ya nuna mai yin shi kadai.
Da iko kan komi, kuma komi ya dogara da shi ne, shi ko bai dogara da komi ba. To wala Allah ma ko da wa'annan abubuwan da aka rantsuwa da su, in aka yi la'akari da su, suna tabbatar da wannan. Sannan sai ce ya sifata kansa rabbul samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Shine ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Shine ubangijin mahudan rana, za a ce mai mahuda guda ɗaya, to mahudun rana kenan ko to mahudun rana, masharik, wato inda rana ke ketowa, sai ce mahudanta, ba mahudanta ne ba, mahudun rana kenan, wanda suke daban-daban. Domin ita rana a nazarin bil adama yadda yake ganin tana ketowa ta gabas ta fada a yamma, to in mutum yana lura zai ga cewa wani lokaci tana bullowa ta gabas ne, wani lokaci tana bullowa ta gabas maso arewa, wani lokaci gabas maso kudu. Kowace rana inda take fitowa daban ne a shi adadin ranakun shekara, kwana 365. To kowace rana inda ke fitowa daban ne. To kamar kuma inda ke fadawa nan akwai mishin da ke nan ke cewa ainihin ma ba a ce magarib ba saboda iltizamin tsakaninsu. Akwai mulazama tsakaninsu. Akwai abin da ake cewa mulazama, wanda in ka faɗa ba sai ka faɗi ɗayan ba. In ka ce kawo man shayi, to dama ba sai ka ce da sukari ba. Kawo tuwo, to ba sai ka ce da miya ba, saboda ba a kawo tuwo haka nan babu miya, ko ba lura ba. Saboda haka abubuwan da suka zama mutalazima ne, in aka faɗi ɗaya ya wadatar, ba sai an faɗi ɗayan ba. Ba sai ka ce kawo tuwo da miya ba. In ka ce kawo tuwo ya wadatar, lazim za a kawo maka kuma har da miya. To in aka ce masharik, rabbul masharik, to shine kuma rabbul magarib, yawa, ko ba a faɗa ba, abin da yake nufi kenan, saboda talazum tsakanin wasu biyu, mahudun rana da mafaɗunta, inda take fitowa da inda ke ta faɗawa, bisa adadin yawan kwanakin shekara 365. To shi ƙasar wannan ma ya nuna maka cewa gudanar da al'amarin jiwa dare da rana da fitowar rana da faduwanta wani abu ne wanda yake ba a taɓa samun wani sake dangane da shi ba, yana nan bisa nizami, yana tafi lafiya lau a badar sarmada. To ka gaya mini, inda a ce haɗaka aka yi waɗannan hanya, abin zai tafi lafiya ba? Yin mai iko ɗaya da waɗansu ne suka haɗu suke yi, da an sami rikici, ko a ce ranar ta makara, ko a ce za a yi mata sabis, ko kuma wani ubangijin ya hana wani abin da lazim ne ana buƙata domin gudanar da abubuwa, kuma shi bai ba da nasa. Inna zayyana sama'a duniya bi zinatinil kawakib, yake wa kira'o'i zinatinil kawakib aka yake, ko wani kira zinatil kawakib ba tanwini ba, amma dai kira'a ne bai shafi fasara ba, tarjama ɗin mu. In ji Allah ta'ala, mun ƙawata saman duniya da adon taurari. Kaukab kamata ya ba wuce ya ce mashi kaukabi din, domin akwai bambanci tsakanin kaukab da najam da ma Shihab, da abubuwa ne daban-daban, sai dai Bahaushe yana cewa taurari ne kawai. Kaukab ya wuce tauraro, domin kaukabi shi ma wani irin nau'i ne na dunkulallen abu wanda ke ɗauke a sama, kamar yadda ƙasar da muke zaune yake, kamar yadda kuma rana da wata suke, duk kawakib ne. Nan ƙasan da muke zaune a kai shi ma kaukab ne, rana ma kaukab ne, wata ma kaukab ne, sannan kuma ga wa'yansa kawakib ɗin daban-daban, su Mushtari, Mariha, Zuhal, wani kasuwan daban-daban, duk kawakib ne waɗanda suke suna ɗauke da sun yi kama da ƙasar da muke zaune a kai, ko da ki sun bambanta da irin abin da aka yi su da shi da abin da ke ciki, amma dai duk cikansu kowanne ya yi kama da ƙasar da muke a kai, dunkulallen abu shayi Kamar Mariha an gano ƙasa ce zallanta babu ruwa, kuma babu duwatsu, kuma akwai iska tana bugawa bil bil tana ta da kura. To kuma wa'insu kawakib ɗin su kuma suna da wa'insu irin mawadin da aka yi halittarsu daban, wani kamar taɓo ne zallansa, yana wani ma yana zaɓarɓaka. Ga sunan ga sunan. Wannan ƙasar da muke zaune kaukab ne, shine kuma kaukab ɗin kawai da Allah ya kore don rayuwar bil adam. To mun ƙawata sama da adon. To bari mu ce taurari din, tunda dai za mu iya fahimtar taurarin. Alabashi in mun zo muna iya cewa taurari iri iri ne. Muna iya cewa a cikin taurari akwai kaukab, akwai najam, akwai Shihab. Domin da larabci in kaji ba a ce ma najam kaukab, Shihab ma ba a ce masa kaukab. Kaukab ya fi girma, domin shi duk wannan abin da ke tafiya a sama yana iya zama Shihab ko najam, amma ba lalai zama kaukab ba. To wannan muna iya bambanta mu a ce mu ce duk mu ce masa taurari, amma taurarin iri ne ko tunda da Hausa duk Bahaushe na cewa taurari. To mun ƙawata sama da adon taurari. Su wayannan taurarin kuma hibban min kulli shaytanin marid, kuma ainihin kariya su wayannan taurarin kariya ne da dukkan wani shaytani, shaytani mai wuce gona da iri. Marid ma ma'anansa kenan, da shaytana da maridanci duk ɗaya, tamarrudi, katawaye kenan ko taurin kai, asalinsa ƙetaren iyaka ne ko rashin dukkanin alkhairi. Ana cewa a luga daga shi aka sami amrad. Amrad shine mara gemu, shagon amrad inda ke shine sifan ubangijin wasu mutane. To amrad ma'ana marashin gemu. To amma aka ce ma mutum marid, to ana nufin marashin dukkanin alheri, mujarrad min kulli khair shine marid, a sharari kenan. Dukkan shaidani a sharari wanda ba shi da wani alkhairi tare da shi. To wato kenan su taurarin nan bayan kawa da suke musamman ras suna ba da sama haske, ƙasa ta ga hasken gashi an ƙawata su, mutum ya dubi sama da idanunsa wanda yake gani da su da daddare, musamman in babu wani haske wanda zai hana shi ganin sama ɗin, zai ga sama ɗin na da formation daban-daban na taurari gunin ban sha'awa. To kuma in yi nazarin su a tunda akwai ilimin da yake koyar da wannan, da kuma in su ma abubuwan da ake ana iya ganin sifar saman a hotuna da sauransu, zai ga tsararrun abu ne masu ban sha'awa. To sun masama ado. To sannan kuma sai aka ce mana suna da wani aiki, su ne hibzan min kulle shaitanin marid, suna kare duk wani shaitan mai taurin kai, mai ƙoƙarin kutsawa ya wuce iyaka ya je sama. Su taurarin nan akwai masu aikin bankaɗo shaitani. La yasma'una ila al-mala'il ala wa yuqdhafuna min kulli janib, ba su iya satan ji. Tasammu'i ba shine sama'a ba, ba sa iya satan ji, istigraq sam ke so satan ji, ba sa iya satan ji su kutsa je su ji wani abu. Mala'il ala mala'iku kenan, manyan mala'iku, wanda yake nufin ana ba da umarnin yadda za a gudanar da abubuwa a ƙasa, kuma su mala'ikun suna cewa an ce a yi kaza ko a yi kaza ko za a yi kaza. To su kuma shedanu da yake su ma sun yi kama da mala'iku ta wata hanya, aljanu ke, aljanu sun yi kama da mala'iku ta wata hanya na cewa su ma suna iya tashi, tunda su ba su da jiki irin namu. To idan suka yi ƙoƙarin su keta safaifan sama su kutsa su ji labarin mai mala'iku suka ce za a yi, sai a hana su satan ji, ba su iya jin komai ba. Wai kuma kona min kullu jani, kuma za a riƙa jifan su ta kowane sashi, wato da taurari duhura, ana masu ko har kore su, ana kore su daga sama, su kutsa sama. Duk wanda ya nemi ya kutsa sai a koro shi, sai a koro. Wala kuma azabun wasib, kuma suna da azaba dawwamamme, wasib wanda yake da'im kenan. Wato kenan har wala wa'annan shedanun masu tawaye ɗin nan, sannan kuma za a yi masu wani azaba.
Illa man hatifa atfata fa atba'ahu shihabun saqib, sai wanda ya to na farko dai ko a ma'anan luga hannu ba lalai yana nufin wannan gaba ɗin ne ba, ko a ma'anan luga ko ku masu cewa ko ba ruwanku duk abin da aka faɗa za ku yi hamli ɗin shi bisa haƙiƙa ne, ba ku yarda da majazi ba. Kasan suna cewa su duk kalmar da ta zo alƙur'ani za a fassara ta ne da ainihin haƙiƙaninta, ba a mata tawi. To sai mu ce to ko da wannan ne, ko da a ma'anar luga ɗin ne, a luga an fassara hannu da ma'anoni guda huɗu. Nan a cikin tafsirin Tusi yake cewa waliyaddu fil luga ala arba'ati aqsa. A lugace kenan fa, ba a majazance ba, ba an aro ba. Kun san ana iya aro, a ari abu daga luga a kai shi wata a bashi wata ma'ana a wani wuri. Kamar za ka ji gini ma yana da rawani, rawanin gini. To amma kaga an ɗauko ne daga rawanin da mutane suke sawa a ka aka je aka ana wani abu. Ka zama da ka ji an ce wani cin baki, za ka ga gini ma yana da doki da ire-iren wannan, da ɗinki suna da linzami da har da kwaɗo. Wato ba bayan nan za ka kwaɗo yana tsalle ne a rigar mutum ba, ainihin an aro wannan ne aka sa a nan. To wannan hakikatan muke magana a luga ɗin kansa, ba a aro ba. Ya ce yadda yana da arba'atu ma'ana huɗu, wato tana ana iya samun kalma ya zama tana da ma'anoni, ma'ananta na hakika na luga. To kuma akwai abin da ake ce ma majazi, shine aro, a are ta a luga a kai a wani wuri. To a luga din ma tana da ma'ana huɗu. Na farko ya ce ahaduhuma, ahaduha ya kamata ya ce ahaduha aljariha, wannan gaba din jawarih su ne gaɓoɓi, jariha kwara ɗaya, jariha wannan gaba hannu, wannan hannu mai yatsu guda biyar na mutane. To shi ne wasani an ni'ima, ma'ana ta biyu na hannu shine ni'ima. Lalle ana kuma amfani da ma'anan ni'ima din a matsayin hannu, kuma a ma'anan luga hakikatan. Wasalisu alquwa, ma'ana ta uku kuma quwa, ƙarfi. Ana amfani da hannu, ana faɗin hannu ba ma a matsayin aro ba, a matsayin ƙarfi. Kamar mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa lam yastati fa lisani. To duk yadda nan sun ce ba lalika sa hannu ne abin in idan mutum na da iko ya sa ikonsa yadda ke. Saboda haka wannan ma'ana ce ta luga sosai, ba majazi ba. Sannan warabiu bi ma'ana tahqiqul idafa. Tahqiqul idafa, ma'anar tahqiqul idafa shine ka ilafta abu zuwa ga abu, amma kuma kana nufin shi kan kansa. Kamar ka ce hada ma kasabat aydikum, ma'ana ma kasabtum antum. Hada ma kasabat yaduka, ma'ana ma kasabta anta. Shine ake cewa tahqiqul idafa a luga. To kaga ma'anoni huɗu a lugace na hannu. To ko a luga kalmar hannu a nan tana nufin abin da ake ce tahqiqul idafa ko walzara. Ma'ana ta huɗu tahqiqul idafa, ma'ana abin da muka yi da kanmu. Halas, in har masu tsayawa tsayin da cewa su ba su yarda ba, tunda Allah ya ce yana da hannu to yana da hannu ne, tunda hadisi ya ce wai yana da kafa, hadisin ama ya ce wai yana da kafa yana take jahannama da ita. Amma wannan maganan yana nufin cewa Allah yana da buƙata, tunda har yana da kafan da zai take jahannama, in ba shi da kafan ba zai iya take ta ba. Eh mana, ya zama muhtaj, ya zama ajizi, ya zama fakiri, muhtaji. Sannan kuma kuna da Kun san cewa idan hadisi ya saba ma Alkur'ani ana wurgi da shi, saboda haka wannan ya saba, ya kamata a yi wurgi da shi ne, ana na shi da ƙasa. To amma ma muƙaddara duk kun ɗauka da gaske ne Allah yana da hannu, yana da ƙafa, yana da kaza, yana da wayannan, kamar yadda hakikatan, kamar yadda aka faɗa a Alkur'ani, kun ɗau hamlin ɗin shi a wayannan yad ma'ana jariha a wurin ku la gairu. To sai mu ce muku to yana da fuska kuma? Mu tambaye ku masu cewa Allah yana da hannu da kafa, yana da fuska? Me za ku ce mana? Yana da shi. Sai mu ce me ma'anan kullu shay'in khaliqun, kullu shay'in halikun illa wajha? Ma'ana hannun zai halaka kenan da kafa, har ma kan ma sai ya halaka, har da makogwaro, sai a gutsuro fuskan kawai ɗaya. Ashe ma'anar ta kenan ko? Kullu shay'in halikun illa wajha. Lokacin muka fassara wannan aya, na fassara shi sai ban ma koma ta kan wannan bayanin da nake muku ba, sai muka wuce kawai. Duk da a sharhi na karanta akwai dogon magana akan masu da'awan Ubangiji yana da jiki, to amma dai sai na tsallake wannan, ce kawai ma'ananta wannan abin da ake ce mata haqiqul idafa, kullu shay'in halikun illa wajha, kullu shay'in halikun ghayra, ma'anan wajhu ayin zati shine wajh, sai zatinsa ne kawai ba zai halaka ba, ma'ana kenan, ma'anan wajh kenan. Wajh yana zuwa ma'anan ainihin abu, kuma ma'ana na luga, ba ma majazi ba, ba an aro ba ne. Wajhu shay shine ainihin shay. To haka kuma yad yana iya zuwa, yana zuwa da ma'anan taqiqul idafa, ainihin abu, ainihin abu. Ma kasabat yadaka ma kasabta anta. Kaga taqiqul idafa ake ce ma wannan. A magana da wani ilasta abu ya zo wani abu hali shi ake nufi, shi ne ma'ana. To ku za mu jira amsan masu cewa Allah yana da gabuwa. To kullu shay'in halikun illa wajha, sai a ga mana wato hannunsa da kafansa duk wannan da zai take jahannama ma zai halaka. Kowa gaban sai a bar fuska kawai manne a bango kenan ko a ina za a manna shi. Duk komai ya komai ai ba bango ma komai ya baje sai fuskan kawai ke in kana da hankali. Allah ta'ala ya ba da sifarsa Alqur'ani da kalma sassauƙa wanda shine marji'in kowane sifa, shine laysa kamithlihi shay. Khalas, laysa kamithlihi shay. Ma'ana Allah da ta'idin to ba su ganin cewa ma'ana ba su ganin abin mun halitta musu dabbobin ni'ima. Fahum laha malikun, su sun mallaki wa'annan dabbobin, muka mallaka musu kenan. Tun da yin Allah ne, wa zallalna halahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun, muka sauƙaƙe musu su, muka hore musu su dabbobin ni'ima da ga su kamar raƙuma suna, aka ga suna da girman jiki da shanu har da ƙaho, ƙahonni da raguna su ma ƙarfafa da, amma sai ga ɗan adam Allah ya hore mishi su. Sai ga yaro ƙarami ɗan shekara 7 yana kora garken raƙuma. Raƙuma 300, yaro ɗan shekara 7 sai kora su. Na wannan mamma ka gana raƙuma, ai kana wucewa kana kallon shanu, za ka ga yara na kora su. Korewa ne na Allah, domin bisa ɗabi'an dabba tana da waɗansu ɗabi'o'i da aka santa da shi, tana da abin da ake ce masa wahasha, shine kasantuwa ita kaɗai mutawashisha, ba kawai ba ta bukatan, ba ta da unsi, wahasha sabanin unsi, ba ta da sabo da ɗaya aso da mai irin ce wannan irin unsi shine kewa, yawa ba ta ya zama ita ba ta da kewan, tana son ta zama ita kadai kawai, ko tana da nufuri, komai ta kore shi kawai, ɗabi'an dabba ne. To amma bisa horewan Allah sai sa hatta ita tana da unsi. Shi dan adam bisa halittan shi yana da unsi, shi halitta ne da yake dama tun asalin shi baya yi shi kadai, baya rawa shi kadai. Shi dama ba rayuwarsa tun farko an gina shi akan cewa shi wani irin halitta ne wanda yake sai tare da wasu zai rayu. Shi kuma ɗan adam ya san da wannan, sai ta yana da bukatan wasu. So wahasha baya ma ɗan adam daɗi. Inda ɗan adam zai zauna a dokan daji shi kaɗai, to duk zai ji ba daɗi. To.
Amma dabba sai ta yi zaman ta kawai, ta harkokin ta kawai, babin da ya dame ta. Ita wahasha ɗabi'an ta. To amma sai zama da wayannan dabbobi, sannan kuma in ta ga abu za ta kore shi ne, ba ta son wani abu ya zo kusa. Ita dabba tana da wannan wahasha da nufuri. To sai Allah ya kore ta, duk da haka na har ana sabawa da ita. Kuma kaga yadda take da wannan nufurin nan da tana da ƙaho, ai kaga ya ka gani, ai sai ta soka mutum, amma sai ga kuma Allah ya hore ta sai ga mutum, sai mutum ya sarrafa ta yadda ya so. To horewa ne na Allah. Ba ga ainihin dabbobi ana ta kaɗa su, ana ta harkoki da su, ba abin da kuma dai ba suna ta ba da haɗin kai. Ba su taɓa kafa ƙungiyar shanu suka ce sun gaji da yankan hakan suka balle ba, suka na neman yanci ba. Horewa ne na Allah. Banda haka ba in suka yi bore ayan gama sai ɗan ne sai zuba a guje. Ko yanzu ai ko a gari aka ce mai faru, aka ce ai shanu ke bore, ai sai ka san inda kan fa kawai. Amma can ba za su yi ba, saboda mene? Allah ya hore su. Wa minha rakubuhum wa minha ya'kulu. Daga dabbobin nan akwai hawan su, suna hawan bayan su, kuma suna ci daga dabbobin. A hau bayan su, a ci naman su. Walakum fiha manafi'u wa masharib, kuma suna da amfanonuka da yawa daga dabbobin baya ga hawa da cin nama kenan, da kuma sha, abubuwan sha kamar su nono ne ke, ana shan nonon su, ana kuma amfanonuka da yawa. Amfanonukan da yawa ya haɗa kamar da tsora kaya da kuma da yake akan yanka su a ci nama, to fatun su kuma ana abubuwa daban-daban da su, a sa su na gida daban-daban, matasai ne, takalma ne, jakunkuna ne, ga suna abubuwa da hadda tufafi daban-daban da fatun su. Sannan kuma ga abubuwan sha, shi kansa nono na ana sarrafa shi, ana fitar da mai, ana fitar da ciku, ana fitar da abubuwa da zabadi, ga suna daban da abubuwa daban-daban ana amfana da su daga dabbobi. Ga sunan da yawan gaske, manafi wa masharib. Afala yashkurun, ba za su gode musu? Ai wannan kalwar cewa annan horewan Allah ne. Dan adam a da can ya dogara da dabba sosai, amma har yanzu bai rabu da dabba din ba. Wayannan dabbobin manafi wa masharib har yanzu muna tare da su. Na wajen ruku ya karanta yanzu saboda an ta hawan karafa ga suna yanzu ba mu dogara da hawan raƙuma ba, amma har yanzu ana hawan raƙuma, sai dai har yanzu kuma akwai mahallin da yake raƙumin ne kawai ake da buƙata, ba buƙatar mota don ba ma za ta bi ta wurin ba. To amma sauran amfanonuka fa kamar cin nama da shan nono, mun wadata gabanin shi don mun ci gaba. Har ci gaban ɗan adam da ƙere-ƙerensu da sauransu bai yana buƙatar dabba don nama da nono. To kaga kuma dai Allah ta'ala ya hore masa wannan. In mutum ya nazari wani a cikin ishara ga nazari, afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqat, ishara ga nazari, ka lura da in ka mutum ya tsokaci ga wannan zai ga cewa to lalle horewa ne kawai na Allah. Ba yadda za a yi ka fassara waɗannan abubuwa illa iyaka ka ce wani ne yi maka wannan ni'ima din. To afala yashkurun, ba su gode ba su lura da wannan mana wannan ni'imomi ne na Allah, su godiya gare shi, su ce to lalle tun da wanda ya hore mana waɗannan dabbobi mai iko ne kan komai, kuma lalle da ba don ya hore mana dabbobin nan ba da rayuwa za ke mana wahala, rayuwa za ke wuya. Inda a ce ainihin da dabbobin nan ba an hore su ba ne, an mai shi sau an ba ma'anan horewa an sauƙaƙe su suna biye da mutum, da ainihin an yi musu suna da wahasha, kamar a ce kamar damisu suke da zakoki wanda su ba su ɗaukan irin waɗannan, to da ainihin kuma ba za mu amfana da su ba samsam, sai dai a yi ta faɗa. Yawa ba za a iya sarrafa su. Yanzu da a ce nonon damisa ai kaga shan shi zai wahala. To kaga dama sai dan adam ya manta da nono kawai ba zai shawo ba ke. To kaga amma su innan sai aka hore su. To amma dan adam duk abin da yake gani in nan yana ganin abin da Allah ke masa, shi kuma yana neman wani daban ba Allah ba ya taimaka masa. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsaru. Sun roƙi wasu ba Allah ba ko sa taimake su. To suna neman taimako, amma wajen wane? Wajen wa suke neman taimako? Wajen wani Allah. Sai suka riƙe waɗansu abubuwa ba Allah ba, suka ce su ne Su ne iyayen giji, sai suka hada da su waɗannan abubuwan da Allah a matsayin duk iyayen giji ne, suka yi musharaka da su a wajen bauta. La'allahum yunsarun, domin su taimake su, fata suna fatan wa'annan abubuwan da suka riƙa ba Ubangiji ba su taimake su. To Allah ta'ala ya ce la yastati'una nasrahum wa hum lakum jundun muhdarun, ba za su iya taimakon su ba, su kuma ma waɗanda suke neman taimakon, wanda ake neman taimako wajen su ɗin iyayen gijin, to gare su jundun muhdarun, ainihin runduna ne za a tattara su. Da yawan masu fassaran da can zaka ga an ce gumaka ake nufi, ba su taimakon masu bauta musu, kuma gobe kiyama wa hum lahum jundun muhdarun, za a tattaro su, innakum ma ta'buduna hasabu jahannam antum laha waridun. Law kana hadhihi da ke da ce da tattaro, sai aka ce su ne wa qudu hannasu wal hijara, sai aka ce ainihin gumakan da ake suke bauta masu ne za a zo da su su zama gumaguman wuta da ake kona yan wuta da shi. Tun da yawan fasara ka har ma an ce Ibn Ziba'ara da ya ji an ce innakum ma ta'buduna hasabu jahannama, sai ya zo ya ce to ka ce da mu da abin da muke bauta ma duka wuta za mu je, to kuma su ne ma kirazan kona mu, to ai mu muna bauta ma mala'iku ne, kuma ka ga nasara na bauta wa Isa, to mun yadda mu je inda mala'iku da Isa suke. Sai suka fashe da dariya. To har Allah ya yi masa yadda ce ma darabu laka illa jadala, wannan misali ba su kawo shi ba sai dai kawai neman jidali, amma sun san ba waɗannan ake nufi ba. To tun farko ma Allah ta'ala ba ya bukatan ya ɗauko gunki ya kai jahannama ya ƙona shi da ya zaɓe, ko dutsen da aka yi ana, ko itace ko katako, bai laifin ko wannan katako, ballantana a ce shi ne aka bauta masa, ko dutsen da aka kankaro aka yi sifan mutum da shi, ba bukatan a ɗauko shi a kai shi ya zama shi za a ƙona. Abin nufi shine wanda suka ce a bauta, in ba kuma ta ba da karatunmu na baya, mai muka ce dangane da fassaran alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta abudu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. In ba manta ba karatunmu da baya an mun kawo ruwayoyi, muka ce ma'anan nan mai shirki cewa ja'alha ibadatu shaytani li'annahu al-amru li'an biha al-muzayyin laha, لا لأنه الآمر كي لأنه الآمر بها والمزين لها. An mai da bautan wani Allah a matsayin bautan shaiɗan. Duk wanda aka bauta ba Allah ba an kira shaiɗan, domin shi ne al'amiru biha wal muzayyin laha, don shi ne yake umarni da abauta ma wani Allah, shi ko kuma mai zayyana mutane. Wa qad thabata anna kulla man aba al makhluqa fi ma'siyati al khaliq faqad abadahu. Ya tabbata cewa duk wanda ya bi mahaloki, abin halitta, abokin halitta akan saban mahalicci, to ya bauta masa. Kama qala Allah azza wa jalla ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Kamar da Allah ta yake cewa su riƙi malaman su da shehunan su a matsayin iyayen giji ba Allah ba, domin sun halatta musu haram, sun haramta musu halas, suka yi musu da'a. To duk wanda ya bauta ma wani, duk wanda ya bauta ma wani Allah, to ya bauta wa sauransa. Wanda ya bauta wa sauransa, kamar yadda Allah ya ce kafara aita man ittahada ila hawahu, to wanda ya bauta ma sauransa ya bauta ma shaitan. Har ba muna maimaita mana karatun mu da bayani a cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce man ata rajulan fi ma'siyatihi, yani fi ma'siyatillah, faqad abadahu. Wanda duk ya yi da'a ga mutum akan sabawa Allah, ya bauta ma wannan mutum. Wa man daga kuma Imam Baqir yana cewa man asga ila natiqin faqad abadahu. Duk wanda ya saurari wani mai magana, duk wani wanda ya wa'azi ka ji ka saurari shi ka bi shi, to ka bauta masa. Sai ce Fa in kana natiqu yarwi anillah faqad abadallah. In shi wannan furucin yana rawaito abin da Allah ya ce ne, to in ka bi shi ka bauta Allah. Wa in kana natiqu yarwi an shaytan faqad abada shaytan. Wannan ba manta ina maimaita maka karatu na bayani. Saboda haka wa hum lahum jundun muhdarun, su ne jundun muhdarun? Gumaka ko wanda suka ce abota wannan Allah? Yawa su ne. Innakum wa ta'buduna hasabu jahannam, abin da yake nufi ke. Kaga bauta tana kuma ga wanda ya umarni a bauta ne. Na'am, ga gunki sassaƙaƙƙe, amma shi gunkin ne shi a bauta masa? Wa ya ce a bauta ma gunki? Mutum ne mai magana, mai ji da gani, ya ce wannan ubangiji ne. Kamar Samiri ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sai suka bauta ma mariki da umarnin wane? Ba Samiri. Kaga ba Samiri in nan kaga shine ubangijin su ai a hakika. Saboda haka yan bautan mariki da su da Samiri su wuta za su shiga tare. Saboda haka shi ko wannan gunkinsa aka mutsutsuka don kar ma Musa ya tattala ya narka mishi shi zinare a ce kawai ya mai da ubangiji don ya sayar, sai ya kona shi, ya mutsutsuka shi, ya watsa ruwa, an gama. To haka nan duk lokacin da ka ji an bautan wani Allah, mutum ne ya ce ai, to shi mutum ɗin shi aka bauta mu, ko ba lura ba? Yawwa. To su mutane suna neman taimako wajen wani ba Allah ba, wajen wani ba Allah ba. To su ko waɗannan da suke neman taimakon su ba za su iya taimakon su ba. Kai bilhassil ma da su da waɗannan mataimakan da suka ɗauka mataimaka ne, to za a tattara su gobe kiyama a kai su makoma guda. Wahum jundun muhdarun, za a tattaro su runduna guda da su da abin suke bauta ma. Kaga wannan abin da suke bauta ma ashe aƙilai ne, wanda aka sa mata taklifi na shari'a, aka kallafa musu imani su aikin kirki, suka ƙi, suka ce su iyayen giji ne, a bauta musu su taimaki wani. Na'am, shi boka da zai ce maka da aka je neman taimako wajen boka, boka ce ya maki mai ce ne ai zan taimake ka, shi kenan ka tafi abinka, duk bukatan ka na biya maka. Boka mutum zai ce eh shi kenan, ce ka tafi kawai na biya maka bukatan. Zai yadda? Sai ya matsa wani abu ce tsi tsi tsi, sai ce aljani ya ce ka ko ma'abuda aka sun yi kaza, sai ce yanzu an ce yanzu ka kawo ainihin raƙuma bakwai, shanu bakwai, awaki bakwai, tumaki bakwai, kaji bakwai, kwai bakwai, kaza ba, ya dinga lissaftawa duk ka kawo. Yanzu sai matsa abin ya ce ya ce ka sai kuma sai kana neman taimako ko ya kula. To duk sai ke wannan, amma shi ne ke wannan babaro da kila ma ka ji murya ko ka ji wata iska ko a haɗa wa'insu abubuwa duk daidai gashi nan dai, to sai ka yarda. To ka je neman taimako. Wannan ayan tana magana da typical mutane masu neman taimako ne, wanda suka je neman taimako, taimako ma suke ce mashi, ce ai wannan mutumin yana taimakawa. Za ka ga akwai wasu suna da shagunan neman taimako. Idan ainihin kana bukatar neman taimako, akwai kantin taimakawa. In kana da bukata, kamar kana son ka ci zaɓe haka misali, zaɓen nan da za a yi kana son sai an ci da kai, to akwai masu taimakawa. To in ka je can tana yiwa su ce maka ainihin sai an haɗa da abubuwa, kila ma har da su yanka kai da waɗansu abubuwa, duk an za a taimaka maka. To sai ka samu sai ka ci zaɓe, kuɗi ya ta zuwa, shi kuma wanda ya taimaka maka sai ka ba shi ɗan wani abu. A irin wannan masu neman taimakon ne ma wani gwamna yana son ya zarce, da bokan sai cire Sai cire kansa, sai je ga boka, sai cire kai ya aje a matashi, sai ga kan ya magana, sai ya tashi zai gudu, sai bokan ya riƙe shi, ya ce ai in ka gudu ba za ka zarce ba ke, zauna. Sai ga ya ga zan ba kai kan boka yana matashi yana magana ce. Haba, ai ya ɗauka lalle zai taimaka masa, amma da bai ci zaɓe ba sai ya ce an cuce shi. To lalle su abin takaici da al'amarin mutane sun imani da irin wannan taimako din ƙwarai da gaske. Har ma shi wannan saboda ya dogara da zai ya sami wannan ya taka dayar da aka ce mashi kana cin zaka ci zaɓen nan kuwa, sai ce eh to dole ne dole ba da ba shi ne zai ci ba. Sai ce ka kaman wani dan wanda zai takara da ni, da Allah kawai ya dogara, da Allah kawai ya dogara. To shi ya ga shi ya taka dahir, ya riƙe wanda ya wuce Allah, shi wannan kawai da Allah kawai ya dogara. To ka gani lallai gayan imanin mutane da wani Allah yana da ƙarfi sosai. Inda zaka ce masa Allah sai ga ba su yadda ba sosai, amma inda aka kawo masa wani abu sai ka ga sun yadda. To da masu kuma ba da taimako amma suna cewa na Allah ne, amma sai an yi kaza da kaza da kaza, sai mu ce to shi Allah ne ke buƙata ai kaza da kaza. Wasu abubuwan kuma sun kauce ma hanya. To la yastati'una nasrahum. In kana neman taimako wajen wa zaka nema? Eh, wajen Allah. Allah ta'ala ne kawai ke iya taimakon ka. Wayannan da kuke neman taimakon su ba za su iya taimakon ku ba. Kuma da ma shikenan, wahum lahum jundun muhdarun. Me ma'anar wahum lahum jundun muhdarun? Ma'ana su da wayanda suka biɗi taimako wajen su ɗin duk za a tattaro su. Kasa ko aka tattaro su wannan wata rana za a tattaro su ran lahira. In ka an tattaro su aka gan su da sarƙoƙi, ka san inda za a nufa. Na'am, kana iya da ɗan taimako wajen wani Allah yanzu a nan, kai imani da wannan, ka yarda da shi, ka abinka, amma da kai da shi za a tattara ku a sa ku a sarƙa guda, a kaɗa ku makoma guda gobe kiyama. Domin ba taimakon ka za su daɗe su ruɗe ka, amma ta hakika na mu sai mu to ya za a yi wannan abin da suke cewa suna yi shi zai iya baka abin da kake da buƙata. Su ta wasu abubuwa wanda zai mutum ke sai ɗauka shi kenan da gaske ne kenan. Su ta inda mutum yana hankali, to menene ke biyan buƙata? In Allah ne ke biyan buƙata sai an yi wannan? Kama a ce a samo raƙumi a bizne shi a tsaye, a haƙa ruwa mai zuƙuƙuƙu raƙumi da tsawon shi a haka ana a bizne shi kawai da ransa. To tambaya, mun ji an bizne raƙumi da tsawonsa, to yanzu me ke biyan buƙata? Allah ne ya ga an bizne raƙumi ya biya buƙata? Ko shi raƙumin ne da ya mutu a cikin ramin sai ya zo biya buƙata? Ko me ya faru? Kai na bukatan take biyo? Amma da yake sun imani da irin wannan, kaga abin da suke baya da za a yi wannan sai ya zama sanadiyan biyan buƙata, amma ba a yi musu wannan ba su yadda ba. Shine abin da suke imani da shi kenan. To shi kenan ku bi taimako inda kuka ga ya maku. In wajen Allah fa lillahi alhamdu kun kama dai, in wajen wani Allah ne wahum lahum jundun muhdarun. Yawa da ku da wanda kuka nemi taimakon nasu duk a haɗa ku a gasar koki gobe kiyama tattaro ku. Fala yahzunka qawluhum, kada zancen su ya bakanta maka, ya bata maka rai, ƙyale su ma'ana, kar ka damu. Wannan lallashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suna ta maganganu, shi yana gaya musu gaskiya, maimakon su fahimta suna ta watsu maganganu marasa daɗi, suna barazana kuma. To sai Allah ta'ala yana lallashin manzon sai yana cewa kar ka damu da abin da suke faɗi. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, mun san abin da suke koyawa da wanda suke bayyana. Da wanda suke bayyana na makaƙen maganganu da kaɗan ne, wanda suke ɓoya ya fi yawa. A ɓoye ko me suke shiryawa? Ana na ana shirye-shiryen cewa in ba an kashe wannan annabi ba ne ba za a zauna lafiya ba. Don yadda yake maganan nan yara na sauraro tsaunin duk ƙarshe duk za a tsiyaye a bishi. Ce to a ɗauki mataki, kuma kashe shi kuma jidali ne, a kar a kashe shi kuma a yi rigima da mutanensu. Mu yana da mutane ba su yarda ba, sai a ce to a san yadda za a yi ne. A ce ai an haɗa wata rigima ne ba a sani ba, ashe kuma ana cikin rigiman sai kawai sai ya mutu. Ko kuma ainihin bari mu nau'in su tis'adar da suka zo su kashe Annabi Salih, wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihu. Suka yi rantsuwa cewa za su je su kashe shi ne, su ce su ba san waye kashe ba. Sai ka a ga a ce waye kashe Salihu, har su ke da masu zo su yi kukan ƙarya. To suka yi maka, suka yi kulli, Allah ya nasa. To wannan ko daga jin wannan mun sa abin da suke bayyanawa na wayannan miyagun maganganu a zahiri da barazana. Mun kuma sa abin da suke kullawa kutun kutun din ya za a yi a kashe kare duk su huta. Mu za mu yi maganin wannan. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Shi mutum bai gani ba, mu muka halicce shi daga asalinsa, daga nutfa. Nutfa da Hausa suka ce wai digon mani, amma gaskiya nutfa ba digon mani ba. Nutfa, digon mani yana ɗauke da abubuwa 'yan matsatsaku masu yawan gaske wanda daga shi ake mutum. Shi kuma wannan ne asalin mutum, nutfa, wanda ɗigo ɗaya zai zama yana da ɗaruruwan wa'annan. Ba shi gaba ɗayan ɗigon ne za a ɗauka amfani da shi ba, wani abu ne mai motsi ɗan ƙit wanda ido ba ma zai iya ganin shi ba, sai an sa gilashi mai kambama abu. Sannan sana abin su suna motsi da yawan gaske, ɗaya na kasa a ɗauka, daga nan ne mutum. Sannan kuma sai ya koma gudan jini, sannan ya koma tsokar nama, sannan a yi ƙashi a tufatar da shi da nama, sannan a fare shi tayi, sannan a hura masa rai, sannan ya fito jariri rarrauna, baya ji, baya gani, baya fahimta, sannan a sa mishi ji da gani da fahimta, sannan ya riƙa hankalta a hankali a hankali, ya yaranta, ya samartaka, ya zama ɗan sagari, ya kuma miƙe har ya zama mutum. Sannan kuma ka ga yanzu ya zo yana ta huci kar a kawo masa wargi, wai shi babban mutum. Baya ganin cewa shi ga asalinsa ɗan dunkulen abu wanda ko dan da ma aka haife shi ma daga tayi aka haifo jariri, ranar aka ƙyale shi ba abin da ya mallaka ma kansa. Amma shi ne yake wata wannan husuma din, yana ta gaddama cewa shi ya ma za a yi a mutu a tashi. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya ba mu misali ya manta halittarsa. Yau wato yanzu ya kawo misalin da zai nuna cewa ba zai yi a tada mutum daga matattu ba. Mai wani misali ya baya? Qala man yuhyil idama wa hiya ramim. Yace wane ne yake raya ƙasussa alhali sun rududduge, sun murmushe, sun koma ƙasa? Wa zai iya raya su? Da a tafsirori daban-daban an kawo ruwayan cewa akwai wani mutum sunan shi Ubay bin Khalaf, ya ɗauko ƙashi, tsohon ƙashi, ya zo ya tsaya gaban manzo Allah, ya ce yanzu kana nufin Allah zai raya wannan? Ya nuna ƙashi ɗin, sai ya motsatsaka ƙashin, sai ƙashin ya zama gari-gari, ya tsayar da ce yanzu wannan ne za a dawo da shi ya zama mutum? Nan a wannan sharhin bai kawo sunansa ba, amma wurare da masu ce sunansa Ubay bin Khalaf, wanda shi kaga yana kawo proof yake kawo, ko ba ba yan iburhani yayi da irin nasa mantiki din. Ya za a yi ƙashi ya dawo da rai? Yawa, ya za a yi ya dawo mutumin da ya mutu aka sa shi a ƙasa, ƙasa ta cinye fatar, ta cinye nama, ya zama ƙashi, ƙashin ma yau da kullum ya rududduge, yanzu aka ɗauko shi ya yi rauni, aka murmusa shi ya murmusu, ya zama gari, aka kakkaɓa. To shi ne kuma zai ba ma'ana yadda muke nan. To wannan misalin da shi ya bayar shine ta Allah ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya manta halittarsa. To wannan shi wannan mutumin da kake cewa ainihin ya za a yi ya rayu, to ta ina ya fito? Da can daga ina yake? In ya tuna ina asalin mutum, Shi wannan ɗin nan da ya zama kashi ɗin nan, kafin ya mutu ya zama kashi da menene? Sai ce mutum ne kammalalle. Kafin ya zama kammalalle mutum da ya yake haka nan, haka nan dama yake kammalalle? A ya girma ne har ya kai haka. To daga ina girma? Tun daga jariri. To ga jaririn daga ina ya fito? Daga ciki. To a cikin ma daga ina? A koma dai, ana nan sai a koma daga nutfa yanzu. To waye shi daga nutfa din? Kafin ya zama nutfan ina yake? Yanzu za a haifi wani jariri, muƙaddar za a haifi wani jariri, ba ma nan, bar ma mu ce ma nan da shekara 2, kar ma mu ɗauka da tsawo. Nan da shekara 2 za a haifi wani jariri. To ina yake yanzu? To akwai wani gawayi da yanzu a ɗaga wannan gawayi a ce kaga wannan gawayin shine zai zama wani, ko wata tsakuwa? Akwai wani abu kaga an samar da shi daga rashi. Ba wani abin da ya kai rashi kaskanci. Daga babu, daga babu aka sami ɗigon mani, daga shi kuma aka yi tsokan nama, gudan jini a tsokan nama, kama kama har aka kammala halitta na aka fito da shi. Sannan kuma ya girma, ya girma, ya girma har ya kai wannan. To wane ya je wannan? Wa ya samar da shi daga rashi? Wa ya girmamar da shi din? Ko shi ya yi makansa wannan, ko wani ne ya masa, ba Allah ba? Kaga da wannan ya nuna kenan tun da dai asali wani ne ya to wanne ne yafi ban mamaki? Dawo da rududdigaggen ƙashi shi ne yafi ban mamaki, ko samar da shi tun babu? Wanne yafi ban mamaki? Samar da shi tun daga babu. Wato kenan da yana da tunani da sai tunanin cewa to ai ya aka yi samu, ba ya aka yi za a dawo da shi ba. A cikin Ihtijaj an sami ruwaya daga Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa, da shige shigen wannan ma an sami ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam shi ma, cewa ruhi, ba zan karanto hadisi mana dan tsawo, ruhi na zama a mahallinsu, rayuka na zama a mahallinsu. Idan ran mai kyautata aiki ne, muhsin, yana cikin haske da yalwa. Ruhin kuma mai muna na aiki yana cikin kunci da duhu. Ruhi, rai, domin shi mutum rai ne da jiki. A wajen mutuwa ana cire rai, amma shi jikin ne ake haƙa rami a saka, amma ba ran ba. Amma rai ana cirewa ne. To rai shi dama an hura shi ne a jiki tun a cikin uwa, bayan kwana 40 sau uku. To sannan a hura rai, sannan zai lokacin zai fara motsi. To yanzu kuma mutuwa ana zara rai ne. To ran yana nan, imma dai rai nan mai kyautata aiki ne, yana cikin haske da yalwa, ko kuma mai muna na aiki yana cikin duhu da kunci. To jiki kuwa shi ke zama turbaya, ya narke ya zama ƙasa. Kamar da dama can da ƙasa ɗin aka yi mutum tun asali, babanmu Adam da ƙasan aka yi shi. To abin da namun daji kan ci a cikinsu, in ma za mu kaddara ko namun daji ko abin nan, damisosi ko zakoki sun cinye mutum ma, in ma abin su ci mutum ne su cinye. To da kuma abin da ƙasa ta mutsutsuka da wanda ya faɗa da ruwa da komai duk yana nan. Yana nan a ainihin koda ya zama ƙasa. To abin da yake dama can mutum ne ko kuma kowace halitta ne yana nan. Kamar da wannan yana karanto muku tarjaman abin da yake a ruwaya mai tsawo a cikin Ihtijaj akwai shi, Amirul Mu'minin ya ka faɗi wannan. Yake cewa jiki wanda ke da rai yakan zama kamar bi manzilati zahabi fit turab, yakan zama kamar zinare ne a cikin ƙasa. Kun san idan a yadda ake ɗebo Tsakin tama misali, masu tattara ƙasa, su za su ɗibi ƙasa sosai su dafa, su fidda garin, su fitar da dutse daga cikin ƙasa ɗin. Wanda yake nufi a cikin ka ɗebo ƙasa, in ka ɗebo ƙasa wannan a ciki akwai abubuwa anasir daban-daban a cikin ƙasar da ka ɗiba. Akwai duwatsu, akwai ƙarafa, akwai abubuwa daban-daban a cikin ƙasa ɗin. Masu neman ƙarfe, ai ƙasan sukan ƙona sai ƙarfin ya taru ta yadda ainihin ƙasa zai sama dutse mai nauyi, abin nan ƙarfe mai nauyi ƙasa su tattaro wannan. To haka nan jikunan mutane yakan zama tamkar, duk da yake unsur ɗin da jikin mutum ko da yake zai zama ƙasa, amma ya bambanta, ya a cikin ƙasan yana nan ya bambanta. Ko a lura ba, unsur ɗin da yake asalin shi jikin mutum a cikin ƙasan ya bambanta. Ko da mutum ya ɗauko ƙasan ba zai iya cewa wani ɓangare ne jikin mutum ba. Amma ai wani bawan Allah ka ce in ya ɗibi ƙura a gaba a ƙawan sai ce to ya kai wannan turɓaya, haƙorin wane ne kai, kan wane ne, idon wane ne kuma kai wasu. Saboda yawo akwai wani ɓangare na jikin mutum a ciki, baka san kowanne ne ba. Yawa. To amma yana nan su anasir ɗin su ba yana nufin wai kai da budun baka sani ba sun bambanta ne. Dubi ƙasa mana da akan yi ruwa sai ka ga ya fito da iri, akwai ashe irin ya fito da ciyayi, ashe irin ciyayin na nan a ciki. Inda waɗanda suka san tantan in suka ɗibi ƙasa za su ce wannan iri ne na ciyawa kaza, wannan kuma ƙashi ne ya narke, wannan kuma wata laida ce, wannan roba, wannan itace, wannan kuma nama, wannan kaga wannan ido ne. Yana na duk abin da aka yi komai da kai zaka ga tarin ƙasa, amma kowanne na wanda aka yi komai ne ya bambanta. To a ilimin Allah sananne ne. To shine yake cewa to shi jiki mai rai yakan zama tamkar zinare ne a cikin turbaya. Fa idza kana hina al-ba'si, in lokacin tashi yayi, mutsiratul abdu matarun nushu, sai a yi ƙasa ruwa na ruwan tashi, fatarbul ardu, sai ƙasa ta ainihin ta girma, wato ta zama kamar taɓo, ta cika da ruwa. Sannan kuma in ruwan nan da ƙasa ɗin nan ya haɗe ya zama ruwa, to duk abin da yake na jiki mai rai shi sai tattaru tamkar zinare a cikin turbaya. Kasan in a cikin akwai garin zinare a cikin turbaya, ana iya tattara shi a fitar da shi. Yanzu ma gashi a wannan lokaci namu ana yi da injuna daban-daban. Za ga a juji da ake bai yawo bai zo nan ba, amma a wani saurari jujin da ake zubar da tarkace, sai a kwashe shara din, sai a je a kai shi wani wuri, sai a kai wani inji ya niƙa shi ya zama shi kamar dusa. To kuma da yake shi cikin shi kayan sharan da muke zuwa a juji akwai laidodi, akwai kwalabe, akwai kwalaye, akwai gasunan su, so shikenan da karafa. To shikenan aka je aka niƙa shi ya zama tamkar dusa, sai kuma a bi da shi ta wani irin wuri da zai bi, akwai raga-raga da akwai mayan ƙarfe, duk sai ya kwashe duk karafan da ke ciki kakakaf, sai sauran ya wuce. Duk abin da ba ƙarfe ba ne zai wuce, amma duk da yake ƙarfe ne sai ya sauka a wajen karfen, ƙarfe kawai ke kama, sai a tattaro karafan a dunkula kuma a je a yi kayan ƙarfe. Akwai kuma mayan roba, shi kuma duk abin da ke roba ne sai kwakwashe robobin kansa. Akwai mayan kwalba, duk sai shi kuma tattaro duk saka sai a je kuma ana hada a narka a sake yin kwalabe. Ko alwarfa. To yanzu haka na yi sai a yi recycling wa'annan a koma da su a sake na katako ya duk wa'annan anasir ɗin sai a rarraba su, a rarraba su. Sauran wanda ba a da bukatan su ne za a watsar a matsayin shara. Amma duk in takarda ce za ta koma a tattara, sai a koma a yi sabuwar takarda. Laidodi a sa koma a yi sabon laidodi. Karafa haka nan kadalik. To zance ne na Allah wanda ba wani abin da ya shiga ciki na ruɗani ko akwai tunanin wani ko na da zance ne tsintsa daga wajen Allah.
Fastafihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. To tambaye su, wa ya kai wannan manzo, tambaye su wa'annan mutanen da suke cewa ba za a tashi bayan mutuwa ba, suna ganin iyaka rayuwar duniya ne, in sun mutu an gama. To tambaye su, su suka fi tsanani a halitta ko abin da muka halitta? Su da suke ganin ba za a tashe su ba, to halittarsu ne ya fi ko kuma abin da mu muka halitta? Tun da su ba suna halitta ba ne, wato halittarsu ake nufi, ba an halicce su ba ne, da me aka yi su? Da me aka yi su? Inna khalaqnahum min tinin lazim, mun halicce su ne daga yanku mai tauri mai kamewa, wato ainihin an kwaba yambun, wani ɓangare nasa na haɗe da wani, sabanin kamar ka ce turbaya masala, turbaya in ka ɗaga zai sheƙe ne inda ba a kakame ke ba, amma yumɓu ko an haɗa ɓangarensa da ɓangarensa ya zama ƙarƙarfa. To ma'ana kaga su bai wanne ne ya fi wahala? Tambaye su wanne ya fi wahala, halittansu, tunda wani ne ya halicce su, halittansu su da aka yi su da yanku, yankun kuma mai wanda yake kwaɓaɓɓiyar ƙasa, wato tana ana tana toshe ana jujjuya ta. To wanda aka yi da ƙasa, aka kwaɓa ƙasa aka yi shi, to shi ne ya fi tauri, yake da wahalar a dawo da shi, ko kuma a halicce shi ma tukuna ba halittar su tunda an yi shi ne, to yin sa ne ya fi tsanani ko sauran halittar da muka yi? Ba kaga ana ba da labarin an halittu ba? Kaga akwai cikin halittun akwai saman duniya, akwai sammai, akwai ƙasa. Kaga kuma inda ya ce ainihin ya ambaci mala'iku kamar safat inda muke ya mala'iku da sammai da ƙasa da mashariki da magarib da kawakib da Shihab, duk kaga halittu ne daban-daban wanda Allah ya yi. To su waɗannan halittan su ne da su da mutum da halittar mutum, wanne yafi? Wanne yafi? Yau halittar samai da ƙasa da sauran waɗannan sun fi halittar mutum. Sai in ka kwatanta zai ga shi mutum nan ƙaramin abu ne a cikin in ka kwatanta da sauran halittu. Amma shi ma amma halittar Allah ɗin, to amma kuma shi ma ba shi ne ma wani abu ba. Yanzu ɗan adam bisa abin da yake gano yana ganin shi ba komai komai ba ne a doron ƙasa ɗin nan. Idan in ya kwatanta kanshi da abin da yake gani a sama, sai ga kawai iyakan ganinsa. Kwanan aka ce sun gano wani galaxy ko ce, to sai nuna ashe ma duk inda ɗan adam ma ya sani ɗan ƙanƙani ne, duk saninsa da yana ganin yana da ilimi, ɗan ƙit ya sani a cikin halittan Allah, bai san komai ba. Yana da ƙara ilimi yana gane bai san komai ba, ashe shi ɗan ƙanƙanin abu ne, ɗan ƙaramin alhaki. To amma shi ne yake ganin cewa to ya za a tashe shi? To wanda ya wa'annan halittun shi ne kake ce mashi ba zai tada kai ba. A baya a karatunmu na baya ƙarshen yasin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul hiya alladhi ansha'aha awwala marra. To kaga na farko ma shi kansa cewa mai da za a tashi mutum daga matacce, ya kamata ya ce yaya aka yi shi, saboda yin sa yafi ban mamaki fiye da dawo da shi. To kaga nan kuma sai aka nuna masa wani abu daban. To shi ma kansa menene a sauran halittu? Kwatanta shi da sauran halittu, ɗan ƙaramin alhaki ne a kwanta da sauran halittu, hatta da ƴan ƙanana. Domin wani wani abin alajabi shine su ƴan ƙananan halittu nan sun fi ma sukan fi ma mutum ma ban al'ajabi, kamar ɗan ƙaramin ƙwaro kamar kuma sai ka ga duk abin da yake a jikin mai rai shi ma yana da shi. Shi ma yanzu ka ga shi ɗan ƙit nan, amma akwai hanji da hanta da huhu da ko yana da su a cikin. To nasa ba mai ban mamaki ba, kuma yana tunani, yana da ido da kunne da sauransu. Ɗan ƙit in su ma suka hau hannunka da yawa ba za ka gansu, amma kuma kowannensu yana da irin wannan.
To kaga inda zaka ɗauki kuma ya ce yanzu ya za a yi a ce na mutu na dawo, ai za ka yi masa dariya ne ma kai ma ko kace kai ɗin nan ɗan mi ɗin ka da kai. To ballan to kai, amma kai kana ganin kai ya za a ka mutu ka dawo, kai ɗan adam ke. Bal ajibta wa yaskharu, wato wannan abu hidabi ga annabi, kai kana mamaki, wato anta ta'ajab min kufrihim bil ba'th wa hum ya'jabuna min imanika bi. Bal ajibta, kai mamaki, kai kana mamaki, kai manzo kana mamakin, to menene abin mamaki? Wato kan mamakin da suke kenan, su suna cewa za a su ya za a mutum ya tashi bayan ya mutu, wai yana mamaki ne. To shi kansa wani abin da yake faɗi ai abin mamaki ne. Kai ne kake mamakin wannan, kai abin mamaki a ce mutum yana musun tashi. To shi ne Allah ta yi shi kai ba wani ajibta, kai kana mamaki. To su wahum ya ajabuna min imanika bihi, to su kuma suna imani yadda suna mamaki yadda kai yanzu kai ka yadda cewa mutum za ka yi, kai ka yadda. Wasu ma suna mamaki, bari ma ai ma sun ma ƙara wa ya karu, suna ma izgi bayan mamakin ma suna izgi. Wannan takabili da yake a magana a kunshe yake, sai aka kunsa shi bar ajibta wa ya karu, kamar yadda cewa a wani wuri fahimta a jafa a jaban tsaro ai ba ku na ba mu wasu rama wannan mabu. Idan fa in kai mamaki, to an mamaki ne ma maganar ta su kansu, wato maganar da suke abin mamaki. To su kuma ba kawai ma mamakin su yanzu kai ka da an mutu za a tashi, to ba su tsaya nan ba, har da izgili suna izgili da kai wani wannan hal unabbiukum hal nunabbiukum la برجل ينبئكم أنكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم كان به جنة. Wato suna tattauna ya ce su ne ce mu nuna muku mutumin da yake cewa in an mutu tsakan kun mutu an sa ku a ƙasa kun rududduge, wai za a sake dawo da za a dawo da ku kuma wani halitta. In ce a ba wannan da ya ce Allah ne yake, to sai dai ya yi Allah ƙarya ne ko kuma dai ba lokaci. To wannan abin da sai kaga hadda inji hadda inji. Wa idza dhukru la yadhkurun, in an masu wa'azi ba wasu azabtuwa, ko da an tunatar da su aka kakkawo musu hujjoji na hankali aka tunatar da su, maimakon su gane a in aka wa'azta su ko aka nuna musu kamar aka kawo musu hujjar, ai ba mamaki ba ne za a tashi ba mutuwa, kun ga kaza, kun ga kaza, kun kaza, wanda yayi wannan aiki wannan yafi ban mamaki fiye da dawo da halitta. Shi kansa halitta ma abin mamaki shi ne ya kamata ka ji mamaki ba dawowa da shi. To su kuma aka kawo musu in hujjoji akan da ya nuna hujjan tashi bayan mutuwa, ba sa amfana da wannan saboda balada balidanci da ƙarancin fikira. Kawai su sun tsaya akan cewa abin da ransu ke so ne kawai za su yi. Amma wanda aka mutum yana da hankali aka tunatar da shi hankalinsa zai tuna. To me abin mamaki, halitta da faran halitta ko dawowa da shi, wannan yafi ban mamaki. In ka tambaye shi, in ya ga alaman za ka sa shi ya faɗi gaskiya, sai ya nemi faɗa, ya ce sai shi kenan, sai ka ɗauka za a tashi da shi dai bai ta. Wa idza ra'aw ayatan yastasirun, in sun ga aya sai su izgili da aya din. Maimakon ka san ayan an ganta me ya kamata a yi, a sa lura, a sa hankali, a ɗauki darasi. Wa qalu in hadha illa sihrun mubin, suka ce a wannan sihiri ne kawai. Bai in an nuna aya din da ya nuna musu suka fahimta, sai ce kawai wannan sihiri ne a sarari. Wato an yi musu irba idan aka nuna musu wani abu waƙiyan kamar haka ne, amma kuma ba haka ba. Hatta ma an sa su sun yarda din suna cewa an sihirce su. Idan mutum ya je ya ce to bari ya je ya tattauna da annabi, ba kar ka je ka tabbata ka san sihirin nashi zai sihirtar da kai ba. Sai ce haba ba ina da hankali na. Sai ya tattauna da annabi, sai ya ce gaskiya mutumin nan abin da yake faɗi gaskiya ne. Sai ce a'a, wa sihirce ka?
Cewa ba san mu yi mai san mu ne ka iya ya watsi yi kenan, kai kuma san mu ya kama ka. Ai maka sihiri. Dama an ce maka ba a sauraron shi, ka je ka saurare ka irin ta. Suka ce wannan sihiri ne. Ai za mitna wa kunna turaban wa idza ma a'inna lamab'uthu. Yanzu in muka mutu muka zama turbaya da kasusuwa, turbaya da kashi, mun baje kenan, an samu a ƙasa mun riƙe, mun tsotse, mun baje, mun zama ƙasusuwa, naman ya tafi. Ai na lamab'uthu, yanzu kuma za a taso da mu a ce kuma wani mutum ya dawo. Awa aba una tsawolin to hada iyayenmu na farko dole suka wuce nan da iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakannin dole a su ma duk a ce a dawo, duk za a dawo. Qul na'am wa antum dakhiru. Ka ce masu na'am, ka ga masu eh za a dawo da ku da kuma iyayen naku na farko duk gaba ɗaya. To kuma ba da ma za a dawo yanzu fa ku manya ne, ku manyan ƙasa kuna tattauna, kuna da yaron na gawa, kuna gudanar da mulki, kuna shirye-shirye da ba zai kaza waye ba na ba shi kaza ba zai kaza. To kaga wannan kuna ganin kuna da izza kenan. To a can kuwa antum dakhiru, kuna kaskantattu. In za a dawo da ku kuma a ɗaure ku da sarƙoƙi, kuma yanzu ba kataɓus ba, sai sallamawa kawai. Sannan kuma a yi muku hisabi. Ka san a nan gidan taurin kan da sauransu, a nan an ƙyale mutum ne ko? Har ma Allah ya aiko manzo, shi mutumin ya ce ma manzon ƙarya yake, aka kuma ƙyale shi. To amma idan aka taso zai ce ƙarya ne? In za a yi mitin, za a je Darun Nadwa, House of Assembly, a tattauna, yan majalisa za su yi makaru, security za a yi mitin yadda za a ƙullo ma al'amari a magance shi. Sannan za bal hum al-yawma mustaslimun. Sannan kuma shi ke za su zo kawai yanzu sai ba su da taɓa sai da aka jiwa su kuma. A nan ko an ƙyale ka yi abin da ka ga dama. In an taso ka wa za ta taso da ku antum dakhilu. Fa inna ma hiya zajratun wahidatun fa idza hum yanzuru. Ƙara ɗaya ne huri da tsawo ke. Ƙara ɗaya zajra tsawa. Tsawa ɗaya rak. Sai ga su kuma duk ga suna ganin juna. Wani ne ka ga su man ɗago ɗin. Ba wai sun ɗauka tashin kiyama ɗin za a daɗan gaske ne. Ana ta taso a ce ina wani ne, ai ba a gan shi ba. A ce kai ya kai me faru, a ce ai ƙasarsa ya riga ya rurruge, a ce a tattaro shi mana, sai a ai kuma ina aka yi haƙorin, a ce gashi kuma wolo ba da haƙori, a nemo inda aka ƙasan haƙorin, ce to ai ya zama toka, a ce ai na tokan ya yi mai, a ce ai murmur, a ji a ɗebo, ai ta fama, a daɗin gaske kafin a haɗa mutum ɗaya a shekara 2 ko 3 ana taɗa, sannan a ce kuma to a haɗa babansa. Ba a gasan jidali ne wannan. A daɗe a daɗe ba a ga kammala ba. To ba haka ba ne a wajen Allah zajiratun wahida. Al'amarin sa kun fa yakuni. In aka yi huri kawai sau ɗaya, ƙara ɗaya kawai shikenan kawai duk jikin ya haɗe. Ƙara ɗaya duk ruhin ya haɗu da gangan jikin da an ɗago fa ilahum yanzuru na kallon wani ana ga ya ta'arafu na bainahu, za su iya gane juna. Sannan kuma an taso wata rayuwa. To huwa ina ana cewa huri na biyu kenan da wanda za a yi wanda ke komi da komi. Fa idza hum qiyamun yanzuru. Sai ka ranar an tashe su kuma sun taso daga makwancin suna a karatun mu da kalu man ba asana min marqadina, sai a ce da su hada ma wa da Rahman wa sarqal mursal in kanat illa sayhatan wahida. Zajira in ki saiha ko zajira ko kinaya ne ga hurin ƙaho da za a yi a tada matattu. Wa qalu ya waylana hada yawmuddin. Suka ce ya kai can wannan kuma shine ranar sakamakon wa dama ba ana ga musu akwai ranar sakamako ba, sai a kai can mu ranar sakamakon ne an ɗago sabon rayuwa. Ya kai can mu ranar sakamako ke yawmuddin ke din sakamako yake nufi ainihin ma'ana abin da mutum ya a sakanta masa. Da din yana addini mutum cewa addini yana da asali daga wannan ma'anarsa kenan. Daga nan ne ma ta kirkiro dai bashi Don ana bin ka bashi za ka biya, wato kamar wani alaki ne da ya rata a wayanka wanda za ka yi, to yanzu kuma ranar biya. Hada yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadzibun. Sai a ce da su, a ce da su masu cewa ya wailana hada yawmul, sai a ce to yau hada yawmul fasl, yau ranar rabo ke mararrabi, nan fasl bainal haqq wal batil, ranar sakamako in kenan, wato ran da za a ranar hukunci. Yau ranar rarrabewa ne wanda kuke karetawa da shi, yinin rarrabewa. Yanzu yanzu za a rarrabe. A nan an haɗu an ce an gargaɗe ku, an ce ku yi abin kirki, ku bar abin tsiya, zaɓi na ku, kuka zaɓi duk abin da kuka zama kuka yi. To in aka je can za a tantance, ranar tantancewa ne, ba kuma za a ce ba irin wannan rayuwar da ake a nan doron ƙasa ba shi za a yi ba. An ɗago, in an ɗago za a rarraba, za a raba tsakanin ƙarya da gaskiya, da ma'abotan kowanne da makoman kowanne. Ishirin lazina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Ku tashi waɗanda suka yi zalunci. Mai ma'anan zalunci a nan shine jarima, laifi kenan, wanda suka zalunci kawo kansu da aikata miyagun ayyuka ke, in imani da kuma mummunan aiki. To ku tashi wanda suka zalunci kawo kansu da ire-irensu, wa azwajuhum, azwajuhum ana yana nufin ire-irensu, ashbahu, wato ire-irensu, wato jinsin kowane irin mutane, a tashe su tare. Za ma'ana wannan su za a ce musu haka nan, mala'iku za a umurta. Allah ta'ala ne ce da mala'iku ku tashi azzalumai da ire-iren su, wa ma kanu abudun, da abin da suka kasance suna bauta ma. Mun faɗi ma takan zo da ma'ana daban-daban, amma takan zo da ma'anan man, saboda kuma mun sha faɗa a wurare daban-daban cewa lallai ibada yana komawa ga wanda ya umurni, ibada na komawa ga wanda ya umarni ne. Saboda haka ma kano ya abudu na innan lalle ba gumaka ne da su duwatsu da ina ma dutsen yake an tarwatsa shi da katako, ina ruwan shi, shi yake a bauta masa. Ma kano ya abudu na abin da suke bauta ma, ma'ana waɗanda suka umarce su da ibada din. Shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ba'dan Zukhruf al-qawl ghurura. To wanda ya ce a ibada ga wani Allah, shi aka bauta man an bi umarnin shi, kamar yadda muka karanta baya a ainihin ma'anan ibada a wurare daban-daban, cewa ibada na koma ga wanda ya umarni a yi. Saboda haka wa maka wani abudun ba gumaka ba ne ke, waɗanda suka yi umarni a bi wani Allah ke. Shi yasa ma aka ce masu azzalumai, wanda suka zalunci kansu da fanɗara. Sai a ce to, sai a ce da mala'iku ta tashe su tare da ire-iren su, ma'ana ko in su gungun mutane a tara su tare da ire-iren su, a tara masu kowane irin nau'in laifi da masu ire-iren su. Ya ce almaradu bil azwaj fa al ashba wan nadair, ire-iren su. Wal ma'ana yusharu gadan al mushrik ma al mushrik wa ma'budihi fi makanin wahid. Za ta shi mushriki da dan uwansa mushriki da wanda yake bauta ma a tara su waje guda. Min amkinati jahannama wa sariqu ma sariq, barawo da barawo, duk a ce a tattaro barayi sai a gungun barayi, a tattaro masu gaza. Amma min hasatan azzalumai kenan, wanda yake ko ba a ga maka ba, kaga su kuma muminai, kaga nasu taron daban kenan. To wa'annan azzalumai sai a ce musu to duk nau'in wa'annan su wane ne, a ce kaza ne, wa'annan fa kaza ne, masu laifi iri kaza ne. A nan gidan duniya in ka je gidan kurkuku za ka ga akwai sashi daban-daban. Zai ba an ce wannan sashin waɗanda masu jiran hukunci ne, to su ma aka raba su, har ma akan yi matattaran wanda ake tuhuma da fashi da makami sai a musu ɗakin su daban. Wasu kuma sai a ce waɗannan kuma wanda aka yanke musu hukuncin kisa, su kuma area su da waɗannan kuma wanda suka yi kowa mai daidai. To kamar haka sai a ce to a tattara kowane da masu miyagun laifuffuka a tara su da ire-irensu, domin azaba nau'in aiki, sakamako nau'in aiki, ba ma azaba kaɗai ba, sakamako nau'in aiki. Idan mutum wani laifi yake, to irin sakamakon da za a yi masa irin wannan laifin ne. Saboda haka wutan masu kowane irin nau'in laifi daban ne.
Wutan barayi, akwai wutan mazinata, akwai kowane irin nau'in laifi, akwai wutan masu aikata irin wannan laifi. To ka gani, saboda sai ce a tattara su ga abin da suke bauta ma min dunillah fa haduhum ila siratil jahim. To abin suke bauta wa Allah ba, ku tattara ku shiryar da su. Allah sauƙi mana wannan shirya, tun da shirya nisbi ne ko wa lura idan ila siratil mustaqim ne ma sha Allah shirya kenan. To nan ku sai aka ce ila siratil jahim, yawa tafarkin wuta. Ku tattara su, a tattara su, wato wannan tashin kiyama kenan. In za a kai su wajen azabta su, sai a ce to ina masu laifi kaza, ga hanyar shiga wutan kuna. Har ma akwai kofofin wuta daban-daban da duk ko nau'in wanda masu shiga wuta ta nan su ta nan za su shiga. Na'am, kamar za mu da sannu za mu zo wajen aljanna, za mu ga ita ma haka ba da hakan, kofofin aljanna daban-daban da masu ayyuka iri na kirki daban-daban da za su shiga. To nan ana maganan mujrimai ne. To sai a ce waqifuhum innahum mas'ulun, a ce ku dakatar da su, ku tsai da su, za a tambaye su. Su ababen tambaya. Sai a tambaye su a ce su malakum la tanasaru, me yasa me ku ne ba za ku taimaki juna ba? Ka san a nan duniya ba suna taimakon junansu ba? Ai ta tanasaruna ayyuhal mujrimuna wa kuntum bid dunya mutahabina mutadaminina. Ai a nan duniya tare kuke, jam'iyyan ku ɗaya, kuna ƙaunan juna, kuna laifi iri ɗaya. To yau kuma an tsaye da ku ana a gashi ana tura ku kuma za ku je gidan wuta, ku taimaki juna mana, ku ce an ƙya shiga wuta. Ku zaɓa ciya mun ɗin ku ce kawai ku yi ta hawa kawai ku ce an ƙi san ba ce na za ku je aljanna kawai. Ku yi rigima da mala'iku. Sai a ce to yau me ya faru? Yau me ya faru ne ba za ku taimaki juna ba? Ina rundunan ku ne? Yau ku ce an ƙya shiga wutan mana. Bal humul yawma mustaslimun. Ina yau su kan masu miƙa wuya ne, ba su da kataɓus a nan. A nan duniya kaman ƙyale mutum, yi abin da ka ga dama. Yawa. Amma a ranar sakamako za ku gani, ba ku da iko ranar. Ikon ku a nan ne, nan aka ba ku ikon, an sakan muku, ku yi abin da kuka so. To amma a can ba haka ba. Ranar kuma ranar sun miƙa wuya, ba su da kataɓus, ba yadda za a yi su ce su yanzu sun yi ƙungiya, su ba su yadda su shiga jahannama ɗin ba, kuma za su fafata da mala'iku. Su tsalle ko su tsalle gidan wata ɗin su fice, ko su je su shiga aljanna da ƙarfin tsiya. Zai yiwu? Ina wannan ba a nan ake irin waɗannan abubuwa. An ba da dama a yi ana, amma a can ina ba su da iko. Akwai ruwayoyi da yawa dangane da tambayar da za a yi, bal hum waqifuhum innahum mas'ulun. Akwai tambaya da za a yi ma kowanne. Akwai ruwayoyi daban-daban. Daga ci akwai cewa daga idan a nuna
Kuka bi. Yanzu za ku zo ku ce mana wai muka ɓatar da ku. Dama da kuna son shirya, ai da kun je inda yake, kun sani tsare. Muka kawo muku abin da muka ce kun ji shi, da suka ce kai daidai. Kun kuka amsa kuka da daɗi. Dama abin da kuke so kenan. Wa ma kana lana alaikum min sultan, ba mu da iko akan ku, ba da ƙarfin tsiya muka sa kuka bi mu ba. Bal kuntum qauman taghin, dama kuma fatattu akan kuke so. Fa haqqa alaina qawlu rabbina. Zancen ubangijin da ya sauka mu akan mu, wato mu ne dai kuma aka kaddara mu ne yan wuta. Inna la za'iqun, mu ne masu ɗanɗana ɗanɗana ne azaba ma'ana, ko ba faɗa ba. Mu ne masu ai kuma yanzu da ma ba sai sun shiga wuta sun sha azaba, to kuma dai yanzu dai kuma ne mu kuma kaddara da mu da muka bace da ku da muka bata. Fa aghwaynakum inna kunna gawin, muka batar da ku da ma mu batattu. Wato a su waɗanda suka ɓatar suna gaya ma waɗanda suka ɓatar ɗan daɗin cewa lalle da mu da ku duk ɗaya. Bar ganin mun dama can, mu dama can da mu da ku duk ɗaya ne kawai, saboda mu ɓatattu ne, muka nuna muku da muka ce shi ne kuma da ce sun yi sun ga gabi ne dama abin da kuke so kenan. Fa innahum yawma.
Sannan su azaba sun yi tarayya. Yawa, ana tara su alladhina taba'u walladhina tubu, da wanda aka bi da wanda suka bi, da wanda suka yi kira ga bata da wanda suka amsa musu, sannan duk gaba ɗaya sai a tara su. Inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, to haka muke yi da mujrimai, wato irin ire-iren su, da wanda suka kira ga bata da wanda suka amsa musu, duk sai mu tara su gidansu ɗaya. Ka san mai kira ga bata, in yi kira ga bata din suwa suke amsa masa? Ku ga mini. Batattu. Eh, dama abinda suke so kenan ya ce shi ne. Saboda haka da jagora da mai bi duk tafiyansu ɗaya. Idan mai kira ya zuwa ga shari'a ya kira, masu son shari'a su suke amsa. Mai kira ga bata in ya kira shi, masu son bata su suke amsa, su suke amsa. Saboda haka duk ɗaya ne. Na'am, shi jagora ya yi ya sami ƙarin kwamashi, saboda ba kawai ya ɓace ba ne, har ma ya ɓatar. To su kuma su wanda suka ɓace, su ma in sun ɓatar suna da nasu, da kullum da ifin walakin la ta'lamu. A surori da dama kamar a Araf haka wannan yazo, za su riƙa cewa ainihin la marhaba bikum antum qaddamtumuhu lana, ba marhaban gare ko ka kaddamar da wani sai a bai wani yana sa da yana nan gaba, bal antum la marhaba bikum. To haka nan za su wannan duk lokacin da aka jefa wasu sai wasu zargi sai ce ai kuma batattu ne, haka nan sai su haɗu su yi ta zargin zonan su suka batar da su. Wannan sai kira ga bata, wa'annan sun bi su. Kowa yana da nashi laifi, da laifin batarsa da batar wanda yi, kowa kuma zai sami nasa ninkin, da kullum da ya kowa yana da nasa ninkin, don shi ma wanda ya amsa bata din ai shi ma ya batar. To duk komai kuma a lissafce yake.
Ga mawaki majanuni, wato wannan suna nufin wannan manzo ina da lawan waje wai mai mawaki kuma majanuni shine zamu bar iyayen abin da muka gada iyayen da kakanni, sai mu bar shi kawai mu koma ga abin da mawaki mai waƙe kuma mara hankali yake cewa ai, sai mu koma mu bar abin da muka gada mu koma ga wannan. Nan mai shirya ce ainihin ba shakka akan cewa majnuni ya fi alkhairi, ya fi fadala fiye da a wajen masu hankali, a wajen ya fi fifiko majnuni, gara majnuni ma'ana a wajen masu hankali fiye da wasu wa'annan mutane wanda suka sifata sayyidul kaunaini, wanda ya fitar da mutane daga dufai zuwa haske, suka sifata shi da hauka. Da su da mahaukaci wanne yafi? Ai gara mahaukaci da su da suka manzo Allah ya musu da gaskiya suka ce wai hauka mahaukaci, to su gara ma mahaukaci da su muka ce masu mahaukata, ai ma mun ƙara mahaukaci, duk mahaukaci ya fi. Na a wurin batacce shari'a bata ne da wauta da rashin shi a ganin shi wannan ba shi ne daidai ba, sai saboda sai kira shari'a bata, ya ga gaskiya da faɗanta a matsayin wauta. To sai Allah ta ce bar ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin. A'a, wannan manzo ya zo da gaskiya ne kuma ya gazgata manzanni, wato abin da ya zo da shi ya gazgata abin da manzanni
Da shi kafin sa. Duk manzanni suna zuwa da da'awa ɗaya ne, cewa a bauta wa Allah kar a bauta ma waninsa, a bi shiriyar da Allah ta'ala ya aiko su da shi. To shi ma wannan manzo abin da ya zo da shi kenan, shi wato abin da ya yi ma'anan sadaqal mursalin, abin da ya zo da shi yayi daidai da abin da sauran manzanni suka zo da. Innakum ladha'iqul azab, innakum ladha'iqul azabil alim, ku ne masu ɗanɗanan azaba mai raɗaɗi, da ce da su kenan gobe kiyama. Cewa to yanzu ku yanzu dai haka alaikum alqawl, ku ne za ku sha azaba din. Wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. To kaddara ce wannan, dama an kaddara sai kun shiga wuta ne, saboda haka bala mahalata sai kun shiga. A'a, wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba a sakanta muku sai da abin da kuka aikata. Kaga shi aikin ku kenan, abin da kuka aikata ne aka yi muku. Na'am, ko da aka ce haqqal qawlu, ai ma'anan qawlu din shine ba Allah ta'ala ya ce zai gwada mutane ba, kuma yayi wuta yayi aljanna, yace kuma to zai cika wuta din da mutane da aljannu. To amma Su wane ne za a ce su in su mutane za a cika da jahannama? Za a kamfaci mutane ne ko su wane ne a je a jefa? Za akwai aikin wuta, akwai aikin aljanna. Baya da za a yi mutum ya aikin aljanna a jefa shi a wuta, baya za a yi mutum ya aikin wuta a jefa shi a aljanna, ba zai yi ba. In an yi haka nan ina hikima, ina batun aiko, ina ma'anan aiko da manzanni, ina ma'anan gargaɗi, ina ma'anan yi bari, bai da ma'ana kenan. Saboda haka na'am, zance ya riga ya gabata, lalle an yi wuta an yi aljanna, lalle kuma wasu su shiga wuta. To amma waɗanda suka shiga wutan nan sun yi aikin yan wuta. Shine sai aka ce wa ma tuzana illa ma kuntum ta'malun, ba a sakanta muku da kuma sai abin da kuka kasance kuna aikata, aikin ku ne. Illa ibadallahi al-mukhlasin, irin wannan malamai na ce mashi istisna'i munqadi, ba muttasili ba, don bai da sila da abin da ke baya. Wato duk wannan abin da muke faɗi ɗin nan wanda ka jinna, to ƙarshen mujirmai kenan wanda aka ce su imani suka ƙi, suka yi taurin kai, suka ƙi bin manzo da abin da ya zo da shi. To amma bayan Allah na gargaru fa to su bayan Allah na gargaru su ma duk tafiyan duk sai a tafiya duk a shiga a shiga wuta, a'a ban da su. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Wato wannan istisna'i munqadi kamar sabon magana a muka ɗauka, kamar wannan iya cewa wa amma ibadallahi al-mukhlasin fa hum kaza. Kaga ba muttasili ba ne da wancan magana istisna'i din. Inda istisna'i muttasili shine kace kowa kaza banda kaza, ko kuma duk irin wannan shine an sadar da shi da wannan. Wannan ko sabon magana ne, sabuwar magana ce gaba ba wato cewa kamar da abin alkur'ani ne, duk lokacin da ka ɗauki wa'yansu majmu'a na ayoyin alkur'ani ka karanta, to za ka ga wannan ko a ina ne ko ka karanta alkur'ani za ka ga in ya faɗi mummunan ƙarshe na mujirmai sai ya faɗi kyakkyawan ƙarshe na mumini, in ya faɗi kyakkyawan ƙarshe na mumini sai ya faɗi mummunan ƙarshe na mumini na mujirmai, astaghfirullah. Haka nan abin yake, ko ina sai ka ji an faɗi guda biyu ne. An nuna ga wannan ga aiki ga sakamakonsa, ga kyakkyawan aiki ga sakamakonsa, ga mummunan aiki ga sakamakonsa. In an fara da wannan za a ƙare da wancan, in an fara da wancan za a ƙare da wannan, haka abin yake da'iman. To sai aka ce sai fa bayan Allah mu kana iya cewa mukhlasin zababbu kenan, waɗanda Allah ta'ala ke kance su suka, ko kuma mukhlasin masu ikhlasi. Idan ka sa da lam ɗin kai mata wasali sama, mukhlasin zababbu kenan, mukhlisin kuma masu ikhlasi wanda ba su gama ibadarsu da bautan wani ba. Duk kirawoyi ne kuma duk yayi, saboda bai bata ma'ana ba. Ula'ika lakum rizqun ma'lum, su waɗannan bayan Allah na gargaru su gare su akwai arziki sananne, akwai arziki sananne wato ma'lumi. Akwai wurin da ke cewa ma'lumi wajen ainihin masu kawo arzikokin, wato za su riƙa kawo masu arzikokin su. Ka san a nan ma sai ka ce a kawo ka ba a kawo, to sai aka ce ai ma'lumi ne ma su hada ma din wuldanun mukalladu kawai ma yi abin da kake so suke kawo, amma sai ka ɓata baki ka ce a kawo kaza ba, kana haka kafin ka faɗa kawai sai aka kawo maka shi kawai bashi yadda kake ma'lumi ke. Fawakih nan yana nufin dangogin duk abin da ake abubuwan daɗi kowane iri, duk kayan daɗi duk fawakih. Da Hausa ana ce musu ababen marmari ko abinda mutum ke sha'awa, galiba sai mu ce kamar ƴaƴan itatuwa ake tunani, amma fawakih duk abin da suke sha'awa, duk abin da suke so, duk kayan daɗi kowane iri ne duk gashi su ne fawakih. To wahum mukramun, kuma su ana karrama su, ana girmama su. Baka ji an ce wancan wa antum dakhiruna ba, to wa'annan su ku ana girmama su, ana karrama su da darajoji. Fi jannatin na'im, a gidajen aljanna na ni'ima. Ala sururin mutaqabilin, suna gadaje suna fuskantar juna, wannan yana kallon wannan, sun kishin gida suna fuskantar juna. Wannan kamar yadda yake halin mutane masu nishaɗi sukan zauna Wannan a wannan ɓangaren, wannan a ɓangaren, suna duban juna suna tattaunawa. Yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in, za a kewa su da ainihin gidauniya wanda yake daga ma'in. Ma'in wani ainihin makwarara ne ko maɓuɓɓuga na abin sha. Ka'as a ko a nan duniya ba ana amfani da kalman ka'as a gidauniyan shan giya ne kawai. Kofi in ya zai shan giya ne ake ce mashi ka'as. Yake a larabcin amayan suna ce ma kowane kofi ka'as, amma dai ba haka ba ne. Ka'as da abin da aka sani shi asalin shi na shan giya ne ka'as, banda na shan wayansu abubuwa. Su sai a ce kofin nan, kofi da muke cewa muna mun bara daga Ingilishi ne, amma kuma Ingilishi sun ara daga Larabci ne. Su ne akwab, kub. Kub Larabci ne, shine bature ce kub, ba Faransa kai shi kuma Ingilishi ce kaf, ba Haushe ce kofi. To shi ne. Amma shi Bahaushe daga wajen bature ya ɗauko, amma shi kuma bature daga wajen Balarabe ya ɗauko. To ka'as kuwa ainihin gidauniya, muna cewa gidauniya shine shan giya kenan. Daga ma'in, abin sha wanda yake gangarowa daga wani ido na musamman wanda aka kira ma'in. Bai za a da zati lisharbin, mai fari fari, wato yana nufin kashar. Kasa ana sifata ruwa da fari masala, ba fari kamar irin farin nono ko abin a abin ya zama launi mai kyau, kashar ma'ana. Lazzatul lisharbin, mai daɗi ga masu sha. La fiha gaulun wala hum anha yunzafun. Gaul ba, babu gaul a ciki. Da yawa sunan yana ya fasara shi da suda, amma ana cewa gaul daga ga'ila, lugogi daban-daban. Cewa gaul shine asalin shi lallai shine fasad, kama a ce ya lalace, ya ruɓe. Kasan aka aje ko abin sha, bayan wani lokaci sai ya lalace, ya tsami ko aje yana wari a watsar, sai ya lalace. To ma'anan gaul ke ba tsami, ba lalacewa, ba lalacewa, yana nan da'ima, ba sai ka sa a firij ba ko ka buɗe, lafiya lau, ko shekara nawa da yana nan yadda yake kawai. In ka fassara wannan gaul da ma'anan ga'ila, fasad kenan. Amma kuma har wala akwai ma'anan da ake fassara da shi ma'anan suda, la suda a min sharabiha, babu ciwon kai kenan, sabanin giyan duniya. Wala auja, ba ciwuce cuce. Yawa giyan duniya in an sha akan sami ciwon kai, akan sami cututtuka ma da yawa. Bilhassal ma giyan duniya tana lalata kashi. Don haka ne ma mashayan giya baya daɗewa, la mahalata zai mutu, ba zai daɗe ba, saboda ita tana lalata ƙashinsa ne, kuma ƙashi shine tsaikon da ke ɗauke da sauran jiki. Saboda haka idan ƙashi ya yi rauni, dole mutum duk sauran jiki ba zai ɗauku ba, kuma lazim za ka ga mutum masu yawan shan giya ɗin lallai galiba suna ba sa tsawon rai, saboda tana lalata musu ƙashi. To kuma in sun sha sukan yi fama da ciwon kai. Suna jin daɗi lokacin da suke korawa, amma kuma akwai mushkiloli da yawa. Ga gaul duka biyun ma, gaul inda na fasa maka ko na fasad da kuma ainihin ciwo. Walahum ana yunzafun, yunzafun wasu an fassara shi da cewa nazab shine buguwa, maye, kun ba za su bugu ba, su rasa hankali. To kaga giyan duniya kenan. Giyan duniya idan mutum ya sha ya fama da ciwo kuma ya maye. In ya farfado ya ce ina wance, ina uwar gida, a ce ai ka sake ta, ka ce ta koma gidan ubanta tun jiya. Ya ce ai bai wai ba ka a ce to ai ya bugu ne. A ce a to shi kenan ne abin da ka aikata ke, ko kuma ya ga wani barna da yi ko abin kunya da aikata. To amma lokacin da suke shan giyan suna jin daɗi, sai dai in suna tambayin nan sun fita hankalinsu, kuma in an gama kuma kai ya shiga ciwo. To sai aka ce aljanna, yan aljanna za su sha giya, amma sai don a nuna maka giya din za a sha wancan na daɗi ne, bai za a lazzatin lisharbi la fiha gaulun wala hum anha yunzafu, babu ciwon kai, babu buguwa. Za su sha suna cikin hankalinsu, suna jin daɗin shan, kuma suna harkokinsu, lafiyarsu lau, ba wata ba mushkila. Har wala akwai yunzafun da ma'anan korewa, wala hum anha yunzafu, ba kuma za a kore su ba daga gare shi. Amma wannan fasarar na cewa ba buguwa shi ma yana da kyau.
Ko an har wannan cewa yunzifun kuma su ba za su bugu ba kenan, yunzafun kuma za a bugar ba za a bugar da su ba kenan. Wa indahum qasiratu tarfi'in, kuma a wurin su akwai wannan ana cewa akwai takdirin magana wanda aka shafe. Wa indahum an ce habarun da mubtada'in mahzuf, ay hurun in ne sai aka ce indahum qasiratu tarf, sai ba a faɗi indahum hurun, sai aka faɗi sifar su qasiratu tarf. Qasiratu tarf kinaya ne ga takaita gani, kasarar tarfa ya takaita gani kenan. Qasiratu tarf masu takaita gani, ma'ana su mazajen su kawai ba ruwan su da kowa sai mazajen su. Inin kuma kinaya ne ga kyawu, don mutane na sifata kyau da ido. Mutane da aka tambaye su a ina kake gane kyau, su ce wasu su a ido. Ya ce kyakkyawan mutum sai a ce mashi kai yana da ido mai kyau, ko kuma mace ma kyakkyawa sai a ce ita mata ido ido. To sai aka ce ana sifata ido da kyau, ko ba lura. Wato suna da ma'ana suna da kyawawan mata waɗanda suke su kuma matan nan mazan su kawai suka sani. Ka annahunna baydun maknun, kai ka ce ƙwayaye ne da aka katange. Shi ma shi wani shi ma wannan kinaya ne, aro ne. Idan aka ce ka san akan ce yana ji da ita kamar kwai, to yana ji da matarsa kamar kwai, wato yana ji yana na rai da kar ta zo ta faɗi ta fashi. To shi ne ka san idan mutum yana ji da kwai, ka san ya zai ɗan zuba abu ko ya jefa a mota, kaga zai fasa kenan. Wato ainihin kinaya ga kiyayewa, kiyayewa makano, kiyayewa saboda ba wani abin da ke samun su. Wanda zai yake cewa kwan jimina takan kiyaye kwanta, rufe ta hana wani abu ya shiga, saboda haka da'iman yana nan fari kwal kwal kwal. To wannan sifa ne, wato kamar yadda aka sifa kwai da abin da ake ji da shi zoyi don kar ya lalace. Ma'ana su waɗannan matan su ɗinnan katangaggu kuma ba abin da ya same su, kullum suna nan a cikin gayan safa da jama'a. Shi ba da ba'duhum ala ba'din yatasaalun, sai suka fuskanci juna suna tattaunawa. Su yan aljanna kenan, suna zaune a aljanna kuma ana zaune ake ana kinkir ana tattaunawa. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin, wani mai faɗi daga cikin su a cikin aljanna ya sana tattauna ce ina da wani abokin zama, qarin abokin gwami, wato muna kuma aiki wajen aikin mu ɗaya ko abin nan wanda akwai wanda muke tare da shi a duniya kenan. Ya kula innaka lamina almusaddiqina, ce mini eh kai maka cikin wanda suke gaskatawa. A idza mitna wa kunna turaban wa idza ma inna lamadinu, cewa bayan mun mutu mun zama turbaya wai za a dawo da mu. Wato yan aljanna ne ke tattauna ce ni ko ina da wani aboki karɓi ce min lokacin ni na imani yana ta cewa ni yana ganin mawuta nake, ya za a ce za a tashi bayan mutuwa. Qala hal antum muttali'un, shi wannan aljanna sai ce mu saura yan aljanna in wansa ko za ku zo mu leƙa. Fattala a fara'u fi sawa'il jahim, sai ya leƙa ko sai ganshi a tsatsakin wuta. Shi wannan abokin nasa da yake cewa in an mutu ba za a tashi ba. Qala tallahi in kitta la turdi, yace wallahi ka kusa ka halakar da ni, walau la ni'matu rabbi la kuntu min al muhdarin, da ba don ni'man ubangiji na ba da ina nan tare da cikin mahalartattu a tare da kai kenan, da ni ma ina nan tare da kai, da ba kana ta ce min da Allah kai wawa kawai yanzu a mutu a tashi, kai ka kai da wannan annabin da yake faɗin wannan, to da na biye maka da muna nan tare inda kake. Afa ma nahnu bi mayitin, to mu yanzu ba za mu mutu din ba, yana tambaye yanzu ba za mu mutu ba, illa mutatana al-ula wa ma nahnu bi mawqufi, sai mutuwan mu ta farko kuma ba za a tashe mu ba, ba ma ba za a azabta mu ba, ma bi mu'addibin kuma ba man azab ba. Da aljanna ke tambaye dan wuta abokin sa ya hango shi, abokin zaman shi ba abokin sa bane dai. To sai ce to yanzu abin yanzu ba mutuwa din sai mutuwan farko kuma ba za a azabta mu ba. Ka san me zai ce? Zai zugun ko ba ga maka ba, zai ce gashi na gani kuma yanzu kuma dai ka gani kuma dai. Inna hadha la huwa al-fawz al-azim, wannan shine babban rabo, wato babban rabo a ce kana aljanna ka hango dan wuta. Ba zai hango da yake kila akwai akwatin talabishin ko kuma akwai wani abin da ya hanya ne za a hango tsakanin wuta da aljanna da nisa, amma suna iya ganin juna har su yi magana.
Limithli hadha falyamal al-amilun, shige ga irin wannan to mutane masu aiki su yi aiki. Lokaci na ƙure mini, ina so mu tashi akan masu aiki, shi yasa nake zuzu ba wani ba dogon bayani. Masu aiki su yi aiki don wannan, wato don samun wannan babban rabo na shiga aljanna da tsira daga wuta. To a zalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum, to wannan shi yafi a matsayin sauka. Sauka shine abin garan baki za a tarbi bako da shi, shi yafi a tarbe ka da aljanna, ka shiga wani aljanna ka shiga gida, ko itaciyan zaqum. Innaha shajar inna ja'alnaha fitnatan lizalimin, mun sa zaqum nan ta zama fitina ga azzalumai, wato azaba gare su. Innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim, ita itaciya ce tana fitowa a tsakiyar wuta, a gidan wata take. Al'adatan mun san abu mai rai bai bulwa a wuta, amma ita itaciyan zaƙum a dama Allah ya shuka ta a cikin wutan ne, saboda haka wuta ta tsiro. Tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, hudanta wato ƴaƴanta kenan, to kamar kawo kan shedanu. To na ta muku tsallaken abubuwa ban yi bayani ba. Na farko batun fitina ga zalumai, cewa aka ta zaƙumi an ce azaba ne, kuma ya zama fitina ma a nan duniya. Lokacin da annabi ya ba da labarin cewa itaciyar zaƙum a cikin wuta take tsirowa, sai mutanen kafiran Maka suka yi izgili, har wani yana cewa wai Muhammadu yana ce maku wai itaciya tana fito a cikin wuta. Akwai wani Ibn Zaba'ara yana cewa itaciya na fito a cikin wuta. To mu ba mu san dai wuta wata itaciya za ta tsiro a wuta ba, mu san tsiro na fito a wuta ba. Sai kuma shi kuma an ce Abu Jahal shi kuma sai yana izgili da wani, yana cewa yana kiran ya ce bai wanta ke kawo mana zaƙumuna, sai ta kawo masa dabino da man shanu. Almashi a ce ya ce to zaƙumin da Muhammadu yake ba ku tsoro da shi kenan, ta zaƙamu, ku zaƙumance ka ya gashi nan da dabino mai taushi da mai, ce shi ne ainihin zaɓaɓɓen dabinon Madina, ajuwa da Yasir da suke ce wanda aka sa a cikin man shanu, to shi ne zaƙo. Sai har ma sai ya raba yana izgilan cewa ta zaƙamu. Shi ne Allah ta'ala ce to mun sa ta zama fitina ga azzalumai. Zaƙomu an ce itace ne, dama akwai a wani sharhi na gani cewa dama akwai wata itaciya da ake shuka ta a wadda take tsiro a daji, suna ce mata hakan. To ko kuma ga dukan alamun sun ji labarin ne kawai, don ba haka ba sai ce wancan ne zaƙo. Ban sani ba ni a nan ƙasa wasu suna da wani abu suke cewa zaƙami, ko shi ne ban sani. To wanda idan mutum ya ci ayan shi yakan birkice sosai, ya haukace tubura. To ta yiwu daidai kinaya ne, amma ita wannan sai aka ce tana tsirowa a wutan, kuma ‘'ya'yanta kaman kan shedanu, kawo kan shedanu, waye ga kan shedan? Ma'aji tafsirin haka ne ko a daji, duk lokaci na kurewa. Na yi mana bayanin zaƙum, Allah ke ashe mu, wanda ya zo a hadisi cewa da za a ɗauko gugan zaƙum ƙwara ɗaya a sagale a saman duniya, to duk abin da ke da rai zai rufe saboda wari, warinsa kawai zai rubar da komi. To shine kuma abincin yan wuta. To ma ƙara bayani nan gaba, duk lokaci ya ƙure mana. Gudu da yau ba gaba bane, a duk da nan wurin kai zan ce ba gaba bane. Na so magana munasabobin safar shi ma duk ba da lokaci saboda lokacin ya kokore. Amma an ce ainihin rashin lafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fara a kamar ranar 15 ga watan safar, kuma wafatin tsaron 28. Saboda ka kamar daga rana mai kamar ta ya fara jinya shekara ta 11 bayan hijira ke. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mutum da ke karanta ka shirin da mu da shirin.
النار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا